أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Tawa a Jamhuriyar Nijar, a fadan mai martaba Sarkin Tawa. Mun haɗu a nan ne domin mu tunatar da kanmu abin da ya shafi wannan addini namu mai faɗi, addinin Musulunci. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya datar da mu a cikin dukkan abin da za mu faɗa.
Kuma Allah ya saka waɗanda suka yi sababin wannan haɗuwa ɗin da alkhairi. Abinda aka ce na yi magana a kansa abubuwa ne masu yawa, wataƙila za mu taƙaita su. An ce na yi magana akan nauyin da Ubangiji Ta'ala ya ɗora wa shugabanni na talakawansu, da nauyin da Allah ya ɗora wa mawadata a cikin al'umma, da nauyin da Allah Ta'ala ya ɗora wa malamai a cikin al'umma, da gudunmawar matasa a cikin al'umma ne. To wannan kowannensu yana buƙatan wato lacca mai zamar kanta, amma dai insha Allah za mu ɗan tattaɓa ko'ina. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci mutane bai yi su daidai ba. Allah Ta'ala ya fifita wasu akan wasu. Ubangiji Ta'ala ce: "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Allah shi yake halittan abun da ya ga dama, kuma sai ya fifita wasu halittan nasa akan wasu. Ubangiji Ta'ala ya halicci zamani, kwanaki da watanni, amma sai ya fifita watan Ramadan akan sauran watanni, ya fifita ranar Juma'a akan sauran kwanakin sati, ya fifita ranar babban sallah akan sauran kwanakin shekara. Haka Allah da ya garuruwa da wurare, sai ya ɗaukaka garin Makka akan sauran garuruwa gaba ɗaya. To haka Allah da ya yi, ya halicci mala'iku, ya fifita mala'ika Jibrilu akan sauran mala'iku gaba ɗaya. To da Ubangiji Ta'ala ya halicci mutane, su ma bai yi su daidai ba, wasu suna sama da wasu. Allah Ta'ala ya fifita manzanni akan annabawa waɗanda ba manzanni ba, kamar yadda ya ce: "Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd." A cikin su ɗin kuma ya fifita ulul azmi minar rusul, wato su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu da Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan Allah ya fifita annabawa akan sauran mutane. To a cikin al'umman kuma sai Ubangiji Ta'ala ya ba wasu matsayi wanda suka fi na sauran al'umma. Sai zama a cikin mutanen akwai shugabanni, akwai malamai, akwai mawadata, sannan akwai matasa majiya ƙarfi wanda sun fi masu shekaru da yawa ƙarfi. Idan ana buƙatar gudunmawa, za su ba da gudunmawa fiye da na waɗanda shekarunsu suka ja. Kowa da matsayinsa. Manzon sun ce: "Nazzilu nasa manazilahum", kowa ku bashi matsayinsa. To idan Ubangiji Ta'ala ya baka matsayi, to bai zai ƙyale ka haka ba, wani nauyi ne ya ɗora maka na shugabanci, wanda kuma sai ka sauke wannan nauyin sannan ka kuɓuta daga wajen Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Idan muka fara da maganan shugabanni, Allah Ta'ala ya ba su jagorancin al'umma, ya ɗaukaka su a cikin al'umma, sannan ya wajabtawa talakawa su yi musu biyayya, su taimaka musu akan abubuwan da suke na jagoranci na alkhairi. Kada su yi musu tawaye, wanda yana za ka musu tawaye, Allah zai kama ka. To wannan hidima da ake wa shugaban da biyayya da ake masa, to sai Allah Ta'ala kuma ya ɗora masa nauyin talakawan a kansa. Aka ba shi ya kula da waɗanda yake jagoranta, sawa'un shugaban ƙasa ne, ko shugaban jiha, ko sarkin gari, ko shugaban wata ƙungiya, ko limamin wani masallaci. Duka wannan jagoranci ne wanda Allah Ta'ala ya danƙa wa wasu a hannunsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal imamu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi." Kowannen ku akwai abun da aka bashi ya kula da shi, an bashi wani ɓangare na shugabanci, kuma kowa za a tambaye shi dangane da shugabancin da aka bashi.
Shugaba an ba shi ya kula da talakawansa, kuma Allah zai tambaye shi ya kula da su, ya ba su haƙƙinsu ko bai ba su ba. Nauyi ne Allah ya ɗora masa, wanda idan bai sauke wannan nauyin ba, to ranar alkiyama Allah zai tambaye shi. Nauyin da Allah ta'ala ya ɗora wa shugaba a kan mabiyansa ɓangarori ne guda biyu. Wajibi ne kula da ɓangaren addininsu da kuma ɓangaren maslahar rayuwansu. Shin addinin mutane yana tafiya? A matsayinka na shugaba, wani gudunmawa ka bayar yadda za a kare imanin mutane da addininsu da ibadan da suke yi, ya zama suna bautawa Ubangiji ta'ala yadda ya kamata, kuma suna nisantan abin da Allah ta'ala ya haramta musu? Wannan nauyi ne Allah ya baka ka kula da wannan. Sannan abin da ya shafi maslahohin rayuwansu, kana kula da shi don abin yana hannunka. Menene buƙatansu? Wani abu suke da laluransa? Me ya kamata ka gyara musu? Me ya kamata ka ƙirƙiro musu na jin daɗin rayuwansu? Wani abu ne za ka yi don ka kare musu rayuwansu da kuma maslahohi na rayuwansu? Idan muka zo ɓangaren addini, Ubangiji ta'ala ya cewa yi wala yansuranna Allahu man yansuru alladhina in makkannahum.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Ubangiji ta'ala ce dukkan wanda ya taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. To sai Allah ya ba da misali su wane ne yake taimakawa. Allazina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda idan muka ba su madafan iko a bayan ƙasa, muka ba su shugabanci, muka ba su jagoranci, aqamu salah, za su tsaye da sallah, wa atawu zakka, za su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, za su yi muni da kyakkyawan aiki, wa nahaw anil munkar, za su hana munanan ayyuka. Sallah ta ce ƙarshen al'amura yana komawa ne zuwa ga Ubangiji ta'ala. Wato idan aka ba mutum shugabanci, wajibi ne ya kula da tsayi da sallah, shi ya yi sallan kuma ya tabbatar da mutanensa suna yin sallah, saboda sallah ita ce ginshikin addininsu. Bayan tauhidi babu wani abu sama da sallah. Bayan ya kare imaninsu, shirka bai shigo cikinsu ba, ya tsare musu tauhidinsu, to sannan kuma ya tabbatar da ana tsayi da sallah a wuraren da yake shugabanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man taraka faqad kafar. Abin da ke tsakanina da al'umma ta, alƙawarin da ke tsakanina da su shine tsaye da sallah. Duk wanda ya batta ya kafurta. Ba za ka bari al'umman ka su yi aikin kafirci ba, domin in ka yaka ba ka tsare musu addinin su. Shugabanni musulmi, Allah ya wajabta musu su tsare addinin talakawansu, kar su bar su su shiga wuta, su yi ayyukan da zai kai su wutar jahannama. Shi yasa Sayyidina Umar yakan rubuta ya tura wa gwamnoninsa a garuruwa daban-daban lokacin na Amirul Muminin, ya rubuta musu wasiƙa, ya tura musu, ya ce: "Inna ahamma amrikum indi as-salah, faman hafizaha wa hafaza alaiha faqad hafiza dinahu, wa man dayya'aha fa huwa bima siwaha adya'u." Yace ni abu da na fi ganin mahimmanci, abin da ya fi komi mahimmanci a wurina wanda za ku kula da shi na al'amuran talakawanku shine sallah. Domin duk wanda ya kiyaye sallah, ya yi ta yadda Allah yake so, kuma yake yin ta akan lokaci, to ya kiyaye addininsa. Wanda ko ya walakanta sallah, bai ɗauke ta wani abu ba, to komi zai iya walakantawa a addininsa. Idan sallah ta tsaya a cikin al'umma, to barna ma za ta kau a cikin al'umma. Don Ubangiji ta'ala cewa inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana alfasha da munanan ayyuka. Saboda haka idan har shugabanni za su tsaya su ga an yi sallah, to barna da yawa da ake yi a yanzu ba za a same su ba, saboda sallah tana hana aikata munanan ayyuka.
Ganawa ne tsakaninka da Ubangiji ta'ala, idan kana yin ta kullum kana ƙara imani. Duk wani alkhairi yana cikin sallah. Ala fi salati alkhair wal fadlu ajma'u li'anna biha al arqaba lillahi takhda'u. Alkhairi da albarkatu duk suna cikin sallah. Saboda a sallah ne mutum yake kaskantar da kansa zuwa ga Ubangiji ta'ala. Don kai kabbara zaka ce Allahu akbar, ka ce Allah shine mafi girma, duk wani abu ya zama ƙarami a gaban ka sai Ubangiji ta'ala. Sannan kai sujjada ƙarshen kaskantar da kai, ka gana da Ubangiji ta'ala. Idan mutum yana yin wannan da khushu'i da tsoron Allah, to wannan zai hana shi barna a bayan ƙasa. Shi sa sai na Umar ya ce wa gwamnoninsa su kiyaye sallan talakawansu, mafi mahimmanci abin da za su tsare shi ne sallah. Sannan Allah ta'ala ya ce su ba da zakka, su tsaya wajen ganin cewa talakawansu sun fidda zakkan dukiyoyinsu, domin zakka akwai haƙƙin talaka a ciki. Ai mawadatan su, afwan, mawadata su fidda zakka domin akwai haƙƙin talakawa a ciki. Shugaba ko yana kiyaye haƙƙin talaka. Shi yasa manzo Allah sama a zamaninsa a yana da masu zuwa su karɓo zakkan garuruwa, wanda ake ce musu juba, je ka karɓo zakkan gari kaza, je ka karɓo zakkan gari kaza. Farko za a ce to imanin mawadata sun ba da haƙƙin Allah subhanahu wataala. Na biyu kuma an ƙwato haƙƙin talakawa, su za a riba wa su yi walwala a ciki. Wannan haƙƙi ne na shugaba ya kula da wannan. Ubangiji ta ya ce alif lam mim zalika alkitabu la raiba fi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ubangiji ta ya ce Alƙur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah su ne wanda suka yi imani da gaibu, suka yi imani da Ubangiji ta'ala alhalin ba sa ganin sa, suka yi imani da ranar lahira. Su ne masu tsayi da sallah kuma suke ba da zakka. Kaga ba za ka zama cikin mutanen kirki ba sai in kana ba da zakka. Shi yasa sai na Abubakar lokacin da manzon sama ya rasu, sai wasu suka ce ba za su ba da zakka ba. Me hujjan? Suka ce Ubangiji ta ce kul min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ai Allah cewa yi manzon Allah ya karɓo zakka daga wajen mawadata don a tsarkake su da ita. Sai suka ce ai manzon Allah ne aka ce ya karɓo ba Abubakar ba. To ai Abubakar khalifan manzon Allah ne sassana. Suka fake da wannan suka ce ba za su ba da zakka ba. Sai na Abubakar ya daura ɗamara zai yaƙe su, ya shirya rundunan yaƙi. Sai na Umar ya zo ya same shi ya ce Abubakar, yanzu za ka yaƙi mutanen da suke cewa la ilaha illallah, bayan manzala sama ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah wa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Manzala sama ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun faɗi la ilaha illallah. Idan sun faɗi la ilaha sun kare jinanansu da dukiyoyinsu da garin sai dai a haƙƙin musulunci. To suna faɗan la ilaha, ya za ka yi ka yaƙe su? Sai na Abubakar ya ce az-zakatu min azami huquqil islam. Zakka yana daga cikin mafi girman haƙƙin la ilaha illallah, yana daga cikin mafi girman haƙƙin musulunci. Idan baka ba da zakka, ina musuluncin ka yake? Yace wallahi law mana'uni anaqan kanu ya'dunahu ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam la qataltum bi dhalik. Yace da za su hana ni dan ƙaramin akuya wanda suke bayarwa a zamanin manzala sama, ya ce wallahi da sai na yaƙe su da wannan. Idan mawadata suna cire zakka yadda ya kamata, ai za a rage talauci a cikin al'umma. To wannan shugabanni Allah ya tsora musu su kula da wannan. Wanda ko ya ƙi ya cire zakkan a nan duniya ba zai ji daɗi ya walwala yadda yake so ba, ko da a zahiri yana ci yana sha yana sa riga mai kyau, amma a zuciyarsa sai Allah ya jarrabe shi da rashin kwanciyar hankali. Sannan a lahira kuma dukiyar za ta zama bala'i a kansa. Ubangiji ta la cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Ubangiji ta ce waɗanda suke taskance kuɗaɗe, azurfa da zinari, suke zuwa su aje dukiyoyinsu ba sa cire musu zakka, to a musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Ranan da za a narka wannan dukiyar, a dinga musu lalas a goshinsu da bayansu da sasanninsu, gefe-gefen jikinsu, a dinga cewa ku ɗanɗani abin da kuka ajiye ba ku cire masa zakka ba. Dukiyar da ita za a musu azaba, za a mai da ita dalma, a dinga musu lalas da ita. Kuma ya zo a hadisin manzo sama, za a mai da ita maciji, macijin a naɗe wa mutum a wuyansa ya dinga saransa, yana cewa ana maluka wa ana kanzuka, ni ne dukiyanka, ni ne abin da ka tara baka fitar wa zakka ba. To idan shugabanni suka tsaya suka ce masu kuɗin nan su dinga cire zakka, sun taimaki masu kuɗin kuma sun taimaki talakawa waɗanda su ne za a riba wa zakka. Wannan yana daga cikin nauyin da Allah ta'ala ya ɗora musu, kuma su ne shugabannin da Allah zai dinga taimaka. Sannan Ubangiji ta'ala ce suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana munanan ayyuka. Wato shugabanni su suke tsayawa su ga wani abu ne na wajibi a addini ba a yi shi ba, a yi shi, wani abu ne na haramun a kau da shi, a kau da barna a bayan ƙasa. Saboda idan akwai barna a bayan ƙasa, to duniyan ba za ta yi kyau ba, ba za a samu kuma zaman lafiya ba. Za a gusar da wurare na fasikanci, gidajen shaye-shaye da wuraren neman mata da wurare na sabon Allah. Wajibin shugabanni su tsaya su ga cewa sun rusa wa'annan wurare, domin ba abin da zai jawo wa al'umma sosai bala'i da masifa. Da sababin su Allah yake jarraban mutane da cututtuka da rashin kwanciyar hankali da talauci. Duk abin da ya faru da mu na bala'i, da sababin sabon Allah da ake yi. To shugabanni su za su tsaya akan wannan umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce: la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hana munanan ayyuka, ko kuma Ubangiji ta'ala ya aiko muku da azaba daga wurinsa, uquba, masifu kala kala, sannan ku daga hannu ku roƙe shi, ba zai amsa muku ba. Saboda sai an gyara wancan, sai an gyara halayen, sai an kauda wannan barna da sabon Allah da ake a bayan ƙasa, sai Allah ta'ala sai ya gyara rayuwar al'umma. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canja muku rayuwarku ba sai kun canja da kanku. Idan rayuwa ta barna kuka zaɓa, to masifu ko sun dinga jira muku, kun dinga samun matsaloli kala-kala. In aka kashe wannan wutan, wannan wutan ta tashi, a kashe wannan, wannan wutan ta tashi. Amma idan aka ji tsoron Allah, aka nisanci sabon Allah, sai Allah ya ɗauke wa mutane wannan bala'i. To shugabanni, Ubangiji ta'ala ya ce shugabanni da Allah zai taimaka su ne masu umarni da kyakkyawan aiki, masu hana munanan ayyuka, masu kauda fasadi da barna a wuraren da suke shugabanci. Wannan haƙƙi ne talaka. Idan aka kawar maka da shi, ina za ka je ka yi? Ba gidan giyan, ba masha, ba inda ake sai da giya, ina za ka je ka sha? Komi an kau da shi, ina za ka je ka yi barna? An taimaka maka, kai ma kar ka yi wannan barna. Sannan abu na gaba, wajibi ne su yi adalci wa talakawansu a wajen hukunce-hukunce da ake yi da wasu abubuwa na haƙƙinsu. Ubangiji ta'ala ce: inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Allah yana umurtan ku ku ba da amana wa masu shi, sannan za ku yi hukunci a tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Umarni na Ubangiji ta'ala, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Adalci Da sababinsa ne sammai da ƙasai suka tsaya. Bayan da za a yi al'umma ta ci gaba babu adalci a cikinta, akwai zalunci a cikinta. Idan Allah ta'ala ya baka iko, ya baka jagoranci da shugabanci, ya baka fawa akan al'ummanka, kana da ikon ka zalunce su in ka ga dama. Sai Allah ta'ala ya ce haramun ne ka zalunce su, ka tsai da adalci a tsakaninsu. Idan ka zalunce su, Allah zai tambaye ka ranar alkiyama. Az-zulmu zulumatu yawm alqiyama, zalunci duhu ne ranar alkiyama. Idan ka zalunci talaka baka musu adalci ba, to su fa ba wai bacci suke ba, za su dinga tsine maka, za su daga hannu suna tsine maka, suna ja maka Allah ya isa. Kana bacci, tanamu ainaka, tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa ainullahi lam tanam. Idanunka zai yi bacci, amma shi wannan yana faɗake wanda ka zalunta yana maka mummunan addu'a. Shi yasa manzo sun ce ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ka ji tsoron addu'an wanda ka zalunta, babu shamaki tsakaninta da Ubangiji. Idan ya ce Allah ya isa, ya ce bai yafe ba, Ubangiji ta'ala ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Na rantse da girma na da buwa na sai na taimake ka ko ba yanzu ba. Allah zai taimake shi. Shi yasa idan mutum shugaba ne ya zama adali, to sai ya samu ɗaukaka wajen Ubangiji subhanahu wataala. A cikin mutane guda bakwai wanda manzo sama ya ce zai sa so Allah zai sa su inuwan al'arshi ranar alkiyama, ran da ba wata inuwan sai wannan. Na farko da aka faɗa, imamun adilun, shugaba adali. Allah sai ya ɗaga darajarsa ranar alkiyama. Duk wahalan da ake sha a farfajiyar alkiyama da gumi da rana, shi kuma yana nan a cikin inuwan al'arshi bai da matsala. Saboda Allah ya ba shi iko, inda ya ga daman zai yi zaluncin, sai ji tsoron Allah bai yi zaluncin ba, sai Allah ya ɗaukaka darajarsa. Wani hadisi manzo sama ce al-muqsituna ala manabira min nurin an yaminir rahmani alladhina ya'diluna fi hukmihim wa alihim wa ma walu. Masu adalci Allah zai ɗora su akan mimbari ranar alkiyama. Wannan shine wani dan wani jikan wani, wanda Allah ya bashi shugabanci amma yayi adalci bai zalunci ba. Kamar yadda Allah ya ɗaga darajarsa a nan duniya, to haka a lahira Allah ta'ala zai ɗaga darajarsa. To wajibi ne ka zama adali a cikin al'umma, shine kowa ka bashi haƙƙinsa, kar ka fifita wani akan wani. Kada mutum yana da gaskiya ka bashi rashin gaskiya, mara gaskiya ka bashi gaskiya. Idan kai haka ba kai adalci ba, Allah zai tambaye ka. Sannan abu na gaba, dole ka zama mai amana a cikinsu, domin Allah ta'ala ya baka shugabanci, ya danƙa maka arzikin al'umma a hannunka. Kai za ka sarrafa, ka ce a yi kaza can, can a kai kaza, a yi abu kaza, a yi abu kaza. Idan ka ha'ince su, Ubangiji ta'ala zai kama ka ranar alkiyama. Abu Dhar ya ce ya Rasulallah, ala tasta'miluni? Ya ce ya Rasulallah, ka bani shugabanci mana. Sai ce ya Aba Dhar, inni araka da'ifun wa inni uhibbu laka la ma uhibbu li nafsi, la ta'ammaranna ala ithnaini wa la tawallanna mal yatim. Yace Abu Zar, na ga kana da rauni, ba za ka iya shugabanci ba, kuma ina so maka abin da nake so wa kaina. Kar ka kuskura ka shugabanci ko mutum biyu, kuma kar ka jibinci dukiyar maraya. Idan mutum bai zai iya ba, tun farko kar ya karɓa. Ba ka da ƙarfin yi, to kar ka karɓa. A wani hadisin ya ce ya Abazar, innaha amanatun wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadamatun illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Yace ya Abazar, shugabanci amana ne, amana ne. Kuma shugabanci ranar kiyama yana zama nadama da kaskanci sai wanda ya karɓi shugabancin da haƙƙinsa, kuma ya ba da abin da Allah ta'ala ya ɗora masa na haƙƙin wa'inda yake jagoranta. Shine kawai zai kuɓuta ranar alkiyama, amma kawai zai zama nadama da kaskanci. Me ma'anan karɓan shugabanci da haƙƙi? Dama ya zama ka cancanta ka karɓa. Idan baka cancanta ba ka karɓa, tun daga nan ka ci amana, Tun daga wannan, ba ma maganan ya kai shugabancin naka ba, karɓan da ka yin ma cin amana ne. An tambayi manzo sama mata sa'a, yaushe kiyama za ta tashi? Yace iza buyi'atil amana, idan aka tozartar da amana, idan aka ci amana. Aka ce me cin amana? Yace iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka ba shugabanci wa wanda bai cancanta ba, to ka saurari tashi alkiyama. Yanzu galibi shugabancin da ake a duniya na wanda ba su cancanta ba ne, wanda bai kamata su yi ba ne, wanda ba adalai ba ne, wanda ba su san ya kamata ba ne. Shi yasa ake cikin ruɗani da tashin hankali da damuwa. Fawdan la sarata lahum wala sarata idza juhalun. In ba shugabancin, ba abin da zai tafi. In ko wanda ba su cancanta ba ne suke shugabancin, kamar ba su da shi ne. Saboda haka amana ne Ubangiji Ta'ala ya dora wa shugabanni na talakawansu kar su ha'ince su. Manzal sama ya ce ma min abdi yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun bihim illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani mutum da Allah ta'ala zai bashi shugabanci na wasu al'umma sai ya zama ya mutu yana ha'intansu, yana ha'intansu, yana lulluɓa a zahiri kamar yana tare da su, kamar yana tausaya musu, amma a ɓoye yana ha'intansu, yana zaluntansu. Shi ne yana musu algush ɗin. Yace duk wanda ya haka sai Allah ya haramta masa aljanna ranar alkiyama, ba zai shiga aljanna ba. To kaga wajibi ne ka riƙe wa'inda kake shugabanta da amana. In ba haka ba, baka sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗora maka ba. Kuma wannan shugabancin wallahi ko na ƙungiya ne aka baka, ballantana na gari ko jiha ko shugabancin ƙasa ko wani yanki, Allah zai tambaye ka. Na gidanka ma Allah zai tambaye ka. Wa rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah ya ce mutum an bashi shugabanci na kula da gidansa, idan baka gyara ba Allah zai tambaye ka ranar alkiyama. Saboda haka dole a kula da wannan. Sannan abu na gaba, dole ne ya zama kana musu hidima, kana musu nasiha, kana kula da menene yake amfani, menene zai amfane su, me bukatan talakawa. Ba shugabanci ba wai kawai an baka ne ka je ka zauna kawai ka ji daɗi ba, a'a, zama ba ta kama ka ba. Sai na Umar cikin dare yake yawo ya duba menene, wani hali talakawansa suke ciki. Idan ya ji ana kukan yunwa a wancan gidan, ya ɗauko abinci ya kawo. Idan ya ji wata tana kokawa mijinta ya yi tafiya ya daɗe bai dawo ba, a zo a zauna, ya za a yi warware wannan matsala. Ya wuce wata mata tana cewa ala tala hadha al-laylu wazwarra janibu wa laysa ila janbi khalilun ula'ibu, fa wallahi lawla Allahu tukhsha al-awaqib la hurrika min hadha as-sarir jawanibu, makhafatu rabbi wal haya'u ya'ifuni wa amna ubali an tunala maratib. Za ta wallahi dare ya yi tsawo, ya karkata, ya yi duhu, ba ni da wanda zan yi wasa da shi akan gadona. Wallahi ba don tsoron Allah ba ko don ganin mutuncin mijina ba, da sai na kawo wani miji daban, wani mutum daban, na motsa wannan gadon da shi, da sai ta yi lalata. Sai na Umar ya tambaya menene yake faruwa da matan nan. Aka ce ai mijinta ne aka tura yaƙi, ya kai wata nawa bai dawo ba. Ya je samu ƴarsa Hafsa, ya ce iya wata nawa ne mace ta da miji take iya haƙuri daga sha'awanta? Ta ce wata 4 ne. Sai sa doka ba wanda zai tafi wata 4 ba tare da iyalinsa. Idan ya wuce wata 4 za a dawo da shi, in yaƙi ne a canja wani, a tura wani. Duka wannan bincike ne yaya halin talakawa na ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma min abdin yali umur almuslimina thumma la yajhadu lahum wa la yansahu lahum illa lam yadkhul aljannata ma'ahum. Babu wanda za a tsora masa al'amuran musulmi sannan sai ya zamana ba zai dinga kulawa da su ba, ba zai dinga shan wahala don hidimansu ba, babu ruwansa kawai. Wataƙila sai ma su su masa hidima, shi bai zai musu hidima ba, bai damu da damuwansu ba, baya wahala saboda su, face ba zai shiga aljanna tare da su ba. Su su shiga aljanna, shi ya tafi wuta. So in Allah ta'ala ya baka shugabanci, dole ne, ba wai dole ka sha wahala, dole ka damu da damuwan mutanenka.
Dole ne ka tashi kai tsaye ka musu hidima. Sannan abu na gaba daga cikin haƙƙin su talakawan akan shugaban, dole ya tausaya musu. Kar ya zama mai kama karya. Duk shugaba mai kama karya ai azzalumi ne. Don manzon sa ce inna sharrar ru'a'i al-hutama. Mafi sharrin masu kiwo su ne masu takura dabbobi, masu kama karya. To mafi sharrin shugabanni masu kama karya wa talakawansu, babu tausayi. Duk ihun da talaka yake shi bai damu ba, tunda shi bata shafe shi ba. To wannan ba shugabanni ne na gari ba. Kuma idan sun yi haka ba su ba wa talakawan haƙƙinsu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma man waliya min umuri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi wa man rafaqa bihim farfuq bihi. Yace ya Allah, dukkan wanda aka bashi shugabanci na wani abu na al'umma na, ka duba na wani abu, ba wai na gari ko jiha ko ɗan kaɗan ne, sannan sai matsawa al'umman ya tsananta musu, ya takura musu, ya musu kama karya. Manzon sama ya ce ka matsa masa, ka takura masa, ka tsananta masa, ka masa kama karya. Sai kaga kana cikin wani hali, ga shugabancin kana cikin damuwa da tashin hankali da matsaloli, addu'ar manzana sama ta kama ka. Yace kuma dukkan wanda aka jibinta wani abu na al'amuran al'ummata ya tausaya musu, ya Allah ka tausaya masa. In ka tausaya wa na ƙasa da kai, sai Allah ta'ala ya ji tausayinka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa na ƙasa, sai na sama ya ji tausayinku. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Masu tausayi ne Allah yake tausaya. Man la yarham la yurham. Wanda bai da tausayi to Allah ma bai zai ji tausayinsa ba. So haka dole a samu tausayawa a cikin al'umma. Sannan kuma abu na ƙarshe, dole a kula da zaman lafiyar mutane. Shugabanni su tsaya su tabbatar da an samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a garuruwan da suke shugabanta. Bisu ka kwanta kai bacci ana sace jama'a, ana ƙwace dukiyoyinsu, ana zudda jinanensu, kuma kana shugabantar su ka samu kwanciyar hankali ba. Sai dai idan mutum azzalumi ne. Ta yaya zan yi in ceto al'ummata daga wannan masifan? Wani mataki zan ɗauka? Kai ne mai iko. Ta yaya zan yi na tsare kan iyakokin ƙasata ko iyakokin garina? Wani mataki ya kamata in ɗauka a jihata domin a kau da wannan ɓarnan? Kana da soja, kana da jami'an tsaro, kana da duk wani mataki za ka iya ɗauka. Dole ka samar da zaman lafiya a gari, domin idan babu zaman lafiya addinin mutane ba zai tafi daidai ba, rayuwarsu ma ba za ta tafi daidai ba. Shi yasa Larabawa suka ce innal amna ahna wal aish. Wato abun nan shine aminci shine mafi daɗin rayuwa. Idan baka samu kwanciyar hankali da zaman lafiya ba, duk mulkin da Allah ya baka ba za ka ji daɗin sa ba, duk dukiyar da Allah ya baka ba za ka ji daɗin ta ba, duk ilimin da Allah ya baka ba za ka ji daɗin sa ba. To addinin ka ma bai zai tafi yadda ake so ba. To tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma, babu zudda jini. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kar mu ta zama kaman kafirai, shashin suna dukan wuyan shashi. Bayan da za a iya zama kana cikin yalwa, kana cikin nishaɗi da walwala a addininka, alhalin akwai zudda jini, akwai tashin hankali. Ba ma shugaba ba, duk wanda wa'annan abubuwan suke faruwa sai ya zama na bai damu ba, wannan ba cikakken musulmi ba ne. Man lam yatamma bi amri muslimina falaysa minhu. Duk wanda bai damu da al'amuran musulmi ba, baya tare da su. Masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathali jasad alwahid idha shaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Misalin mu'minai dangane da tausayawa juna da suke yi, da jin kan juna, da nuna soyayya, kamar jiki ɗaya ne. Idan wata gaba ba ta da lafiya a jikinka, duk sauran jikinka zai lulluɓe da zazzaɓi da kuma rashin bacci. To ta yaya ana zudda jinin ɗan uwanka kana bacci, baka damu ba ko oho kawai, tunda kai abun bai shafe ka ba, sai ya shafe ka tukunna. Ai in ya shafi musulmi ya shafe ka, ya shafi dan uwanka musulmi. To ina ga shugaba wanda yake da ikon Yake da ikon ya kauda wannan abu ko ya ɗauki mataki a kansa, bai ɗauka. Wanda tsare garuruwa, tsare ƙofofi na garuruwa kar a shiga, ko kuma kan boda na ƙasa kar a shiga, kar abokanin gaba su shiga su zudda jini. Maza su ma ya ce ribatu yawmin fi sabilillahi khairu min ad-dunya wa ma alaiha. Ka je ka tsare wannan kofan kar a shiga garin musulmi a cutar da su, baka yi bacci ba a wannan ranar, ya fi a baka duniya da abin da ke cikinta. A wani hadisin, ribatu yawmin wa laylatin fi sabilillah khairun min siyami shahrin wa qiyamihi. Ka je ka tsare 24 hour, dare da rana, rana ɗaya da dare ɗaya, ka tsare ƙofa kar wasu su shiga su cutar da musulmi, ya fi kai wata kana azumi, ya fi kai wata kana ƙiyamun laili ladansa. So kaga abin da ya shafi harkan tsaro babban al'amari ne, musulunci ya bashi muhimmanci. So shugabanni ko su ne zama wajibi su tsaya akan wannan al'amari domin a samu mafita. To dan tsaya a nan a wannan ɓangaren, kamar yadda na gaya muku, kowace lacca ce mai zaman kanta. Sai abin da ya shafi kuma mawadata, me Allah ya ɗora musu a cikin al'umma su. Shi mawadaci an ce masa mawadaci saboda Allah ba shi arziki. To da Allah ya baka arzikin, jarraba ka yi, ya jarraba ka ne. Za ka neme shi ta hanyar halal, kuma za ka sarrafa shi ta hanyar da ya ga dama, da Allah ta'ala yake so, ko kuma za ka yi yadda ka ga dama ne. A cikin hadisin, la tazalu qadama abdi yawm alqiyamati hatta yus'ala an arba'in. Mutum bai zai gushe ba ranar kiyama, kafansa ba za ta gushe ba sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda huɗu. Daga ciki akwai wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Za a tambaye ka dangane da dukiyarka, ya ka neme ta kuma ya ka ciyar da ita, ta ya ka kashe ta. Kaga akwai inda Allah ya tsara maka kenan. Haƙƙi na farko da ya wajaba akan mawadaci a cikin al'ummarsa shine ya zama yana fidda zakka yana basu, yana fidda zakka yana basu. Wa aqimu salata wa atu zakka, ka tsai da sallah ka ba da zakka. Har aka rawaito daga Abdullahi bin Abbas, in baka ba da zakka ba ruwan Allah da sallanka. Saboda zakka tana da an wajabta ta saboda muwasa, don a taimaki talakawa. Sai ka je ka riƙe musu arzikinsu, Allah sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Mun yi bayani a can baya, shugabanni su kula da zakka da haɗarin rashin cire zakka. Zakkan nan dukiya ne da ake karɓanta daga wajen mawadata a mayarwa fakirai. Manzala suma da ya aika Mu'az bin Jabal zuwa ga Yaman, ya ce masa innaka satajidu qauman min ahli kitab falyakum awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, fa inhum ada'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, wa inhum ada'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, wa iyyaka wa kara'im amwalihim wattaqi da'wata al-mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bain Allahi hijab. Manzon sun ya ce wa Mu'azu bin Jabal, zaka je Yaman, zaka samu mutane ne Ahlul kitabi, masu ilimi ne, ba jahilai ba ne, suna karanta littattafai na baya. To ya zama farkon abun da zaka kira su zuwa gare shi shaida ba mota da gaskiya sai Allah, shine tauhidi. Idan sun karɓi wannan, ka kira su zuwa ga sallah guda biyar wanda Allah ya wajabta musu a yini da dare. Idan sun karɓi wannan, to ka gaya musu Allah ya wajabta musu zakka wanda ake karɓa daga mawadatansu a bawa fakirinsu. To da ka zakka daga mawadata ne kuma a bawa fakirai. Idan ka cire zakkan dukiyarka, ka tsarkake dukiyanka ne, dauɗa ne ka cire a dukiyan. Dukiyan ba za ta yi kyau ba sai ka cire zakkan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa manzo sama khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kaga zakkan za ta tsarkake su daga dauɗan da yake cikin neman kuɗinka. Kila a kasuwancinka akwai ɗan haramun haramun, wasu kurakurai harkar sana'anka da sauransu. Duk wannan kana cire zakka, sai Allah ta'ala ya karkaɗe yan ƙanana ƙanana wanda kai ma kila baka san da su ba. Sannan Allah ya tsarkake ka daga munafurci. Don ba ka cire zakka ka zama munafuki. Wanda sai na Abubakar ya yaƙi wanda ba sa cirewa, aka yaƙe su. To Da a ce talaka kai masu kuɗin duka suna fidda zakkan yadda ya kamata, a riba yadda ya kamata, da an rage talauci da yawa a bayan ƙasa. To wannan wajibi ne, haƙƙi ne na talakawa akan masu kuɗi su cire zakka su ba su haƙƙinsu. Sannan bayan nan, ciyar da dukiyan fi sabilillahi, ka bayar don Allah, don ɗaukaka addinin Allah. Idan ba ka bayarwa, kana jefa kanka a cikin halaka ne. Ubangiji ta'ala ya ce wa a wannan, wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Ubangiji ta'ala ya ce ku ciyar da dukiyanku fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah. Don ɗaukaka addini, duk inda aka ce wannan aikin addini ne, kar a barka a baya a matsayinka na mawadaci, ka bayar fi sabilillahi don addinin Allah ya ɗaukaka. Sawa'un wani abu za a gina, ko wani aiki za a yi, ko taimakon waɗanda suke yi wa addinin aiki. Allah ta'ala ce kar ku jefa kanku a halaka. Malamai suka ce a sai rowa shine ita ce halaka. Ku bayar fi sabilillah, kar ku jefa kanku a halaka. Me halakan? Kar ku jefa kanku cikin rowa. Duk marowaci yana cikin halaka. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Ka bayar, sai Allah ya sa albarka a cikin dukiyarka. Idan kana baka son ka bayar don tsoron talauci ne, to bayarwa baya hana, baya sa talauci. Kai ƙara wa dukiyar ma albarka yake. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, ma naqasa malun min sadaqa wa ma zulima abdun fa'afa illa zada Allahu lahu izza wa ma fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqri. Sadaka ba ta tauye dukiya. Ba wanda za a ce wa dukiyarsa ta ƙare saboda yana bayarwa fi sabilillahi, babu shi. Babu wanda za a ce wai an masa laifi, an zalunce shi, yayi afuwa, face Allah ya ƙara masa izza da ɗaukaka. Don lokacin za ka ƙi haƙuri ne, kana ga kaman ƙasƙanci ne, to haƙurin kuma shine ɗaukakan aurenka. Ba wanda zai buɗe wa kansa ƙofar roƙo face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Ka roƙi wannan, ka roƙi wannan, kana ga kamar buƙatan ka na biya, sai Allah ya ta buɗe maka wasu buƙatun, kuɗin sai zama abin da ka samu ba zai dinga isan ka ba, kullum a cikin roƙo kake da bara. Amma in ka samu wadatar zuci, ka wadata kai sana'anka, sai Allah ta'ala ya toshe maka wa'annan ƙofofi. To ka bayar fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah. Lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, babu kuɗi, ana cikin wahala, an ambaci mayaƙan jeshil usra saboda wahalan da ake ciki. Manzo sun ce a kawo taimako. Abdurrahman bin Auf ya kawo, mawadaci ne, dukiya da yawa. Sai na Usman ya kawo dukiya, kawo dukiya. Manzo Allah har ya ce ma darra Usmanu ma amila ba'da yau. Usman duk abin da ya bayan yau ba abin da zai cutar da shi. Sai na Usman. Sai na Umar ya kawo dukiya mai yawa. Manzo Allah ya ce wannan dukiyar haka? Yace ai na riba biyu ne. Rabi ya kawo fi sabilillah, rabi ya bar wa iyalansa. Sai na Abubakar ya je ɗebo ya kawo. Manzo Allah ya ce ma za abqaita li ahli, me ka bar wa iyalanka? Yace abqaitu lahumullahu wa rasulahu, na bar musu Allah da manzonsa ne, ko kobo bai bari ba, ya bayar fi sabilillah. Kaga wannan taimako ne addini, kuma addinin Allah yana tafiya da sababin wato taimakawa da ake da dukiya. Wato jini kawai, ƙarfi kawai ba zai iya riƙe addini ba sai an haɗa da dukiya, tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har duniya ta tashi haka ne. Dole mawadata sai sun tashi, haƙƙi ne a kansu su taimaki addinin Allah don addinin Allah ya tafi. Sannan daga cikin abin da ya kamata su yi akwai sadaka jariya, wato sadaka mai gudana. Su yi wani abu da zai amfani al'umma, ko da bayan rayuwarsu za a ci gaba da ba su ladan. Ka gina masallaci, ko bayan ka mutu za a ci gaba da amfani da shi a baka, za ka ci gaba da baka ladan. Ka gina makaranta, ka gina rijiya, ka gyara hanya, Kai wani abu wanda talakawa za su dinga amfana da shi, kana raye ko baka raye, ladan zai je maka. Manzon sun ce: "Idza mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw amalin salihin yad'u lahu", abun nan, aw waladin salihin yad'u lahu. Idan mutum ya rasu, duk ayyukansa gaba ɗaya sun yanke sai abubuwa guda uku. Daga ciki akwai sadaka jariya. Ka yi wata sadaka wanda ana ci gaba da amfani da ita, wani taimako da kai yana ci gaba da tafiya. To ka je ka duba kai a matsayinka na mawadaci, wani abu ne kai wanda zai dinga amfanin al'umma ko addininka, wanda ko bayan ka mutu za a dinga kai, za a dinga baka ladan. Ubangiji ta ce: "Allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun." Ya ku wanda kuka imani, ku ji tsoron Allah. Mutum ya duba me wani aiki wanda gobe zai kiyama zai dinga cin ribansa. Ku ji tsoron Allah, Allah ya san me kuke aikatawa. To idan aka ce mawadatan nan suna tona mana rijiyoyi, suna mana gine-gine, suna yin waƙafi, gidajen abin nan baƙi, gidajen talakawa wanda zaka zauna fi sabilillah, in kai naka ka je ka abin nan ka bar wurin, wani ma ya zo ya shiga, almajirai inda za a sauke su, ɗalibai, duk abin da talaka yake buƙata na yau da kullum za ka yi shi fi sabilillah, a dinga baka ladan har bayan rasuwanka, sai ran da abin ya ƙare. Da an yaƙi talauci da yawa a cikin al'umma. Kuma kai za ka fi kowa moran abu, domin ka ajiye shi a lahira ne, ka ajiye shi a lahira. Manzon sa ce: "Qulu ibnu adama mali mali." Dan adam yana cewa dukiya ta, dukiya. Yace: "Wa hal min mali illa ma akala fa afna, aw labisa fa abla, aw tasaddaqa faqtana, wa ma siwa zalika fa anta zahibun wa tariku lin nas." Mutum dukiya ta, dukiya, ya ce to dukiyanka kan ba abin da ka ci ya kare ba, ko ka daura ya tsufa, ko ka ba da sadakansa ya wanzu aka ajiye maka a lahira. Duk abin da ba wannan ba za ka tafi ka bar shi ne. To saboda haka ka yi wannan. Sai na Abubakar, sai na Umar ya ce, ya zo wajen manzo da ya ce: "Ya Rasulallah, ni ina da dukiya, dukiyar da na fi so mai tsada ita ce dukiyata ta Khaibara, gonan da aka bashi." Ya ce: "To ina son ka bani shawaran ya zan yi da ita." Manzo Allah ya ce: "In shi'ta habasta aslaha wa tasaddaqta biha." Idan kana so ka mai da ita waƙafi, hubusi, kuɗin hayan a dinga ba talakawa, ko ‘ya'yan itatuwan a dinga ba talakawa. Ladan yayi ta tafiya, yayi ta tafiya. Sai na Umar ya ce: "Zan yi." Shi kenan ya ba da ita waƙafi fi sabilillah ga talaka da miskinai da danginsa da baƙi. Fi sabilillah, ka duba a dukiyanka me ka ware irin wannan. Inda ana irin wa'innan abubuwan da talaka yake mora, to za ka ga talaka yana son mai kuɗi. To amma yanzu hanyar gidanka, kana da wadata, wai hanyar gidanka ta lalace, kwatami ɗan kaɗan za ka ɗebo abin nan, ƙasa tifa guda biyar za su iya zuwa su gyara hanyar nan, shi ma talaka ya zo ya bi ya ji daɗi, kai ma ka zo ka wuce da abun hawanka ka ji daɗi, amma kana jiran sai gwamnati ne za ta maka. Ana ta shan wahala, ta shan wahala, abin da mutum ɗaya zai iya yin sa, yana jiran hukuma ne za ta zo ta masa, wanda kuma sadaka ce jariya, za ka samu ladan idan ka yi. Sannan bayan wannan akwai sadar da zumunci da Allah ta'ala ya ɗora wa mawadata, wanda yake sama da na talakawa. Shi talaka dan abin da zai bayar bai kai haka ba, ko ma gaisuwa kawai zai je ya tashi. Amma mai kuɗi zai taimaki ‘yan uwansa, kai ka taimaka, wancan ya taimaka wancan, sai a yaƙi talauci. Silatul rahim, sadar da zumunci. Wa ati zal qurba haqqahu, ka ba ‘yan uwanka haƙƙinsu, wanda hakan zai sa ka zauna lafiya da ‘yan uwanka, ka samu albarka a dukiyanka da rayuwanka. Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athrihi falyasil rahimahu. Duk wanda yake son a yalwata masa arzikinsa, a sa albarka a cikin arzikin, kuma a sa albarka a rayuwansa, to ya dinga sadar da zumunci. Idan kana sadar da zumunci, za ka samu wannan. Kenan sadar da zumunci ba talauci yake kawo ba, arziki yake karawa. Kai ladan da za ka samu sai ya fi in wani daban ka bawa. Manzon sama ya ce: "As-sadaqatu alal miskini sadaqatun wa ala dhirrahim ithnani."
Silatun wa sadaqa ko sadaqatun wa sila. In ka ba miskin sadaka, ladan sadaka za a baka. In ka ba dan uwanka, za a baka ladan sadaka da ladan zumunci. Abu biyu za a baka. Lokacin da aka saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu biyayya ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Sai Abu Talha ya je wajen manzo Allah, yana da wata gona kusa da masallacin manzo Allah, ita ya fi so a duniya, ana ce mata Bairaha. Manzo Allah ma yana shiga gonan ya sha ruwanta. Sai ce, ya Rasulullahi, Allah ya saukar maka da lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbun, ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Yace na duba duk dukiya na ba na fi so irin Bairaha, wannan lambun. Saboda haka inni arju zukhraha wa birraha, ina son Allah ya bani lada, ya ajiye min ladan a lahira. Fa ba'aha haisu shita, ka sanya ta duk inda kaga dama ya Rasulullah, na ba da ita fi sabilillah. Sai manzo su ya ce na ji abin da ka faɗa, amma wa ara an taj'alaha fil aqrabin, abin da nake gani ka bawa ƴan uwanka. Yace na'am, zan yi haka. Yazo ya riba ta tsakanin ƴan uwansa da ƴaƴan baffanunsa. Hakan shi yafi. To amma kana da wadata, ƴan uwanka suna cikin wahala, suna kokawa. To sai ya dukiyan za ta yi albarka, ya rayuwan za ta yi albarka? Sannan bayan nan ka zama mai kula da fakirai, miskinai, su ma suna da haƙƙi a kanka, ka ciyar fi sabilillah. Akwai mabukata, akwai masu buƙata, wanda manzala sama ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu illa wa malakani yanzilani, yaqulu ahaduhuma allahumma adi munfiqan khalafan wa yaqulu al-akharu allahumma adi mumsikan talafa. Babu wata rana da bayi za su wayi gari face Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da mala'iku guda biyu. Ɗayan ya ce, ya Allah, mai ciyarwa fi sabilillahi ka bashi lada. Ɗayan kuma ya ce, ya Allah, wanda yake kamewa baya bayarwa, Allah ka halakar masa da dukiyansa, kwashe mata albarka. Wannan yana roƙa maka albarka, wannan yana kwashe maka albarka. Mala'iku fa la ya'suna Allah ma amara, wanda ba sa saba wa Allah, su za su yi wannan addu'a. Ba za ka nemi albarkan ba? Ka taimaki dan uwanka yana cikin wani hali da damuwa. Manzon sama ya ce man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yaye wa dan uwansa bakin cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin cikin lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. In kana taimakon bawa bayin Allah, Allah sai ya taimake ka. Wato wani arzikin ma da kake samu fa, albarkacin talaka wannan da kake taimaka ne fa Allah yake baka. Da baka yi ma kila ba zai baka ba. Manzon sama ya ce wa hal turzaquna wa turhamuna illa bi du'afaikum. Ana azurta ku a tausaya muku ne ba don albarkacin wa'annan masu raunin ba. Masu raunin nan su ne da kuke ɗaukan ɗawainiyansu, arzikin nasu yake biyowa ta hannunku. Shi yasa Allah yake azurta ku, yake tausaya muku. Ya kamata ka taimaki bayin Allah, kai ma Allah ya taimake ka, ka ji al'amuranka suna tafiya. Kuma idan kana alherin fa, akwai addu'an talakawa, za su dinga maka addu'a, Allah ya maka albarka, Allah ya sakawa ne da alheri. Wannan kawai bai ishe ka kwanciyar hankali ba? Ga daɗin da zaka ji in ka bayar. Walam ara kal ma'rufi amma mazaquhu fa hulwun wa amma wajhuhu fa jamilu. Akwai abin da ya kai alheri daɗi? In ka yi shi kai ka fi ma wanda ka bawa jin daɗi, ka ji kana walwala a zuciyarka, baka da tashi hankali. Ba za ka yaye wa wani damuwa Allah ya barka da damuwa ba, sai ya yaye maka damuwoyinka. Idan duk mawadatanmu suna kula da wannan, kowa sai ya zama yana cikin sauƙi na rayuwa, kuma ana musu addu'a, kuma su ne jagororin al'umman, kuma su wani abu ne a cikin al'umma, su rayu rayuwa ta mutunci a cikin al'umma kuma ta izza. Sannan a ƙarshe akwai wanda zai zo maka yana cikin halin kakani kani, wani sana'a yake yi ba yadda sana'an tasa take, yana neman tallafinka, ko da bashi, ko da taimako, ko da kaya, ko duka wannan ayyukan alkhairi ne. Idan kai ka fidda shi daga wannan kuncin, kai ma Allah sai yaye maka kuncin. Wani magani yake so, an rubuta masa magani, bai da lafiya, ka taimake shi. Wani ko ba zai iya sana'a ba ma, sai dai kai za ka ɗan dinga taimaka masa saboda lalura da yake fama da ita. Wani kai za ka ɗauki nauyinsa ya yi karatu, ka ɗauki nauyinsa ko ya karantar da al'umma ko wani abu. Duka waɗannan ayyuka ne na alkhairi wanda idan kana yin su, Kai za ka fi ganin kowa albarkan abu. Manzala sa suma lokacin da yake garu Hira, mala'ika Jibril ya zo zai masa wahayi, ai hankalinsa ya tashi. Bayan an masa wahayi na farko, ya koma wajen Khadija yana cewa: "Wallahi inni khashitu ala nafsi, zammiluni zammilu, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe, wallahi na tsora cewa kaina, na ji tsoro." Me Khadija ta ce masa? "Kalla la yukhzika Allahu abada." Matarsa Khadija ta ce: "Wallahi Allah bai zai kaskantar da kai ba har abada." A wannan ba aljani ba ne, wata daraja ne, Allah bai zai kaskantar da kai ba. Me hujjanta? Ta ce: "Innaka latasilur rahim wa tahmilu kalla wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa tasduqul hadith wa tu'addi al amana." Kana sadar da zumunci ya Rasulullah, ba za ka wadakanta a duniya. Kana sadar da zumunci, kana ainihin ɗaukan nauyin wasu. Idan mutum ya shiga damuwa na mata, kana taimaka, kana gaskiya, kana riƙon amma ta faɗi kyawun ayyukansa, abin nan kyawawan ɗabi'unsa, wanda idan ka siffantu da irin wannan, wallahi Allah bai zai walakanta ka a duniya ba. Malamai suka ce makarimul akhlaqi taqimi masari isu'i, kyawawan ɗabi'u yana tsare mutum daga mummunan kayi. Ba za ka walakanta ba, shine mummunan kayi. Ka gyara halayenka kuma ka yi daidai gwargwadon yadda za ka iya, ba wai sai ka yi irin na alajiwa ne ba, gwargwadon da za ka iya. Judul muqilli idza a'taka na'ilahu wa mukthirun fil ghina fal judu siyani. Wanda ya baka kaɗan, iya yadda yake da shi, iya gwargwadon wadatansa, ta gobe in ya sami yawa zai baka, da shi da wanda ya baka mai yawa ɗaya ne. Ba za ka ce a'a sai na tara kuɗi kan ne ba. Ai juma'an da za ta yi kyau tun daga ran Laraba ake gane ta. In a yanzu ba ka yin kaɗan kaɗan, in ka samu wadatan ma ba za ka iya yi ba. A san ka dai, ka koya a kanka dai yin abu. To wannan mawadata ya kamata su kula da wannan. To sai mu dawo ɓangaren malamai. Ila gurguje, na ga kamar mun kai ya kai awa 1. Malamai Allah ya tsora musu su karantar da al'umma ne, su yi da'awa, su gaya musu abun da ya wajaba a kansu da abun da ya haramta a gare su. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Ubangiji ta ce lalle a cikin ku a samu wasu mutane da suke kira zuwa ga addinin Allah, shine alkhairi, suna umarni da kyakkyawa aiki, suna hana munanan ayyuka. Waɗannan su ne masu rabbanta. Wato idan a cikin al'umma ba a samu malamai masu wa'azi ba, masu cewa wani abu mai kyau ne a yi ba, wani abu mara kyau ne a bar shi ba, to wani al'umma ba ta da rabo, wahala za ta sha. Sai an samu, dole, wajibi ne. Amma a ce kawai an zauna kawai, da za a ce duk al'umman ba malamai, dole a tada wasu su je su yi karatu su zama malamai. Dole al'umman su ɗauki nauyin wasu su je su yi karatu su zama malamai, zo su karantar da al'umma. In ba haka, wato al'umma tana cikin sharri. Wannan wajibi ne, kuma wannan shine alkhairin al'umman. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Shi yasa muka fi sauran al'umman gaba ɗaya alkhairi, saboda muna wa'azi. Akwai masu wa'azi a cikin mu, akwai wanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen karantar da al'umma. To wajibi ne ka yi da'awa, kai malami, ka nuna wa mutane alkhairi su bi, ka kuɗaitar da su, ka nuna musu sharri, ka nisanta su daga sharri, don kar su je su halaka. Kuma kai da'awan da hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati ahsan. Kai kira zuwa ga addinin Allah da hikima da ainihin wa'azi mai kyau. Idan mutum bai zai gane ba ma, sai an tattauna da shi, ya zo a tattauna da shi don a gamsar da shi, ya kawo hujjojinsa a rusa, a ɗora shi akan dalili. Wannan duk aikin malamai ne. Wani kawai in ka ce masa wannan abu yana da falala, kawai shi kenan ya yarda. Wannan abu mai kyau ne, wannan abu mara kyau, baya buƙatan wani aya ko hadisi. Wani kuma sai ka yi almau'izatul hasana, sai ka ja ayoyi, ka kunkushe shi da ayoyi da hadisai manzon Allah sallallahu alaihi kafin ya gane. Wani kuma sai ka yi jayayya da shi ma, sai kun yi muƙabala da shi kafin ya fahimta. Duka wannan aikin malamai ne. Allah ya ɗora musu wannan, su karantar da mutane addini. Duk idan suka koyan, wajibi ne su koyar, kuma ba su zauna ma. Sannan su dinga su sa darasi na koyawa mutane abubuwan da ya kamata na addininsu da na rayuwarsu. Duk wanda ya ɓoye ilimi, Ubangiji Ta'ala zai tambaye shi ranar alkiyama. Idan kai ilimi fa baka ci ta zama ba. Fa in kunta la tadari fa tilka musibatu.
Wa in kunta tadri fal musibatu azam. Idan baka da ilimi masifa, in kana da ilimin ko masifan ma ta fi girma. Abubuwa da yawa suka kewaye ka. To kaga wajibi ka tsaya ka isar da saƙon don Allah, domin gyaran addini. Ubangiji ta ce innal ladina yaktumuna ma anzalna.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Ubangiji ta ce waɗanda suke ɓoye ilimi da shiriya bayan Ubangiji ta bayyana a cikin littafinsa, amma suka ɓoye ba su bayyana wa al'umma ba, su ne malamai wanda suka sani suka ɓoye sanin suka take shi. Allah ta'ala ce wa'annan Allah ya tsine musu, masu tsinewa ma sun tsine musu. Mutum yana cikin tsinuwan Allah in ya ɓoye ilimi baya karantar da shi. Kage nan malamai nan da suke waji suke karantarwa, wajibin su ne ba suke sauke, dole su ne su yi, ba haka ba Allah zai tambaye su. Idan sun yi sun shiga tsinuwan Allah in sun ɓoye. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sai ka dawo ka bayyana shi ilimi, bayyana shi ake yi. Kaga dole ka yi wannan, ka fito ka karantar da al'umma, ka koya musu ibada, tauhidi, kyawawan ɗabi'u, ka gyara al'umma. Wallahi ba masu gyara al'umma kamar malamai. Wani duk bindiganka, duk wani makamanka waye da ɗaurewanka, wallahi bai zai gyara shi ba. Wani in an ɗaure shi ma kai shi gidan yarin, a nan ne ma zai lalace ko ya ƙara lalacewa. Ya je ya samu wanda suka fi shi lalacewa, sai ya ƙara lalacewa a can. Amma malamai suna wa'azi, suna cusa maka tsoron Allah a zuciyanka, wallahi kai kaɗai ba wanda ma ya maka kashedi, sai ka bar wannan abun da kake yi na barna, saboda tsoron Allah ya shiga zuciyanka. Duk inda kake akwai tsoron Allah tare da kai. A bayyana maka wannan abu mummunan abu ne, ga haɗarinsa, sai ka daina shi, imani ya shige ka. Ba mai gyaran al'umma irin malamai a duniya. Dole kuma su tsaya su yi wannan abun Allah wajabta musu, su amsa fatawoyin masu fatawa. Me tambayanka? Kana neman gyaran addininka, ka tambaya a baka amsa. Man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyamati bi lijamin min nari. Manzo sun ce duk wanda aka tambaye shi wani abu ya koyi da ilimi, za masa linzami na wutar jahannama ranar kiyama. To da ka dole ka faɗi gaskiya. Duk tambayan da aka maka ka sani ka faɗa, baka sani ba kuma kawai ban sani ba, la adari. Sannan ya zama kana musu nasiha. Me nasiha? Kana nuna musu abun da ya dace da abun da bai dace. Wallahi wani abun al'amuran rayuwa ne, ba aya ba hadisi a kansa, amma abu mai kyau ne. In wani daban ya gaya masa bai zai yi ba, amma in malami ya gaya masa sai ya yi. Ba aya ba hadisi ba, abu ne na jarrabawa na rayuwa da aka gwada aka gani wannan abu yana da kyau, wannan abu kuma bai da kyau. Idan ka kira shi ka masa nasiha ka gaya masa, sai ka ga ya bi naka bai bi na wani ba, saboda karɓuwan da Ubangiji ta'ala ya ba malamai a cikin al'umma, saboda suna ɗauke da saƙon da Ubangiji ta'ala ya aiko annabawa da shi. Dole ne su zama masu nasiha cikin al'umma, masu ƙoƙarin gyaran al'umma, masu ba al'umma shawara. Mutum zai shiga wani hali matsi, ya zo shawaranka kawai yake nema. Kai malami baka karanta abun a littafi, babu shi, abu ne kawai na rayuwa. Wani dattijo anguwansu ma zai iya warware masa, amma shi dai kai din tun da kai malami ne, kai yake son ka warware masa, sai ka bashi shawara, kaza za ka yi, kar ka yi kaza, sai ya ji daɗi, kuma sai ka fidda shi daga wannan kuncin da ke ciki. Ya kamata malamai su daina nisantan al'umma, suna cikinsu, suna ba su shawarwari, suna ɗaukan ɗabi'unsu da halayensu. Idan sun yi haka shine sun sauke wajibin da Allah ya tsora musu, sun ba da gudunmawa a cikin al'ummarsu. To matasa, hanya ba zan bar ku ba kuwa an zo an tsaya mini. Wasu na zaune matasan, to su ne al'umma, ko ba haka ba? To kai ma matashi, kaga akwai gudunmawan da zaka bayar a cikin al'ummanka. Menene gudunmawanka? Abu na farko, ka tsaya tukun ka gyara kanka, ka kintsa kanka, ka yi wa kanka foundation da asasi na rayuwa da kuma na addini. Duk abin da za ka yi, in baka yi shi kana matashin nan ba, to idan ka girma ba za ka iya yin sa ba. Man shabba ala shay'in shaba alaihi, wanda ya tashi kan abu zai furfura akan abu. Yanzu me yake gabanka? Ka yi ƙoƙari ka kammala karatun da ka sa a gaba, Sawa'un na boko ne ko na addini, in shi ka sa a gaba, kar ka yadda baka gama ba. In ka haka, daga baya za ka yi nadama, kuma hidiman da ake son ka yi wa al'ummanka nan gaba ba za ka iya ba saboda baka yi ba. Idan sana'a kake yi, ka tsaya ka kyautata sana'an ta zama mai kyau. Wa qimatu kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u. Kiman mutum shine abin da yake kyautata. Ko baka yi digiri ba, amma kana da wata sana'a ka iya ta, ka kyautata, ka ƙware a kanta, sai kaga kai kuma ta nan za ka yi wa al'umma hidima. Kana da basira da ƙarfin da za ka iya yi, dattabai ba za su iya wannan ba, kai ne za ka iya yi. Idan kasuwanci kake yi, ka ƙware a cikin kasuwancin, ka nemi halal ɗin, ka taimaka kanka, ka taimaka iyayenka da 'yan uwanka da sauran al'umma. Ka zama cikin waɗanda in ana da buƙata za a iya tinkaranka, ana tsammanin za ka iya yi. Sai ka kafa tushen a yanzu kana matashi da jini a jikinka, sannan abun ya tafi ya tafi zuwa wani lokaci sai abun ya kahu, sai ya zama kawai riban abun kake ci. Amma tun a yanzu baka damu da sana'a ba, baka damu da karatu ba, baka damu da gyaran kanka ba, baka damu ka zama mutumin kirki ba ta yadda za ka zama mai amfani a cikin al'umma ba, to nan gaban ba za ka iya ba, yana da wuya. Kar ka yadda ka zama mai shaye-shaye. Idan ka zama mai shaye-shaye, ka lalata al'umma, kana barna ne a bayan ƙasa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kar ka yadda ka zama mai barna a bayan ƙasa. Yanzu kana da jini a jika, kana da ƙarfi, kana ga komi za ka iya yi, baka da wani tsoro da sauransu, to ka sarrafa ƙarfinka da jaruntan naka da rashin tsoronka wajen ayyukan alkhairi da abin da zai amfanar da al'umma. Akwai abin da matasa ne suke iya yin sa a cikin al'umma, masu shekaru in suka ja ba za su iya yi ba. To kana ba da irin wannan gudunmawa a cikin al'ummarka? Kana wani tanadi na rayuwarka wanda za ka zama wani abu? Menene burinka a rayuwa? Wani matsayi kake son ka kai? Kana gaya wa kanka wannan? Wani ya zama shugaban al'umma, wani ya zama malami a cikin al'umma, wani ya zama mawadaci a cikin al'umma, wani ya zama likita yana taimako al'umma. To kai kuma me kake son ka zama? Kana gaya wa kanka wannan? Idan ka ce ga abun da nake son na zama, to ka ɗau hanyar zama wannan abu a matsayinka na matashi. Idan fa baka wannan tunanin fa, kai fa gaba ɗaya baka ɗauki layi ba ma, baka da alƙibla fa, baka da alƙibla ko kaɗan. Idan kuma kana da wannan tunanin, wani mataki ka ɗauka na ka zama abun da kake son ka zama, ka zama wani abu a al'umma? Kar ka zama ɗan rakiya, kar ka zama ciko a cikin al'umma. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutane mai amfanan mutane. Kar ya zama kai ake amfana, kai ba za ka amfanar da wani ba, ka zama ɗan rakiya a cikin al'umma kenan. Wani mataki ka ɗauka a wannan? Dole mutum ya zama yana da hadafi a rayuwarsa, yana da manufa, akwai matsayin da yake so ya kai. Idan ya tinkari abun, sai Allah ya taimake shi. Wallahi idan kana da kyakkyawan niyya, kai tawakkali ga Allah, kuma abu ne mai amfani da gaske kake kana son ka kai wancan matsayin, ka ɗau hanya, wallahi sai Allah ya kai ka matsayin da baka tsammani ma. Kai tawakkali ga Allah ka gani, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk abu mai wahala da kake ga ba zai iya yiwuwa ba, sai Allah kuma ya sauƙaƙe maka abun sai ya yiwu. La astashilanna sa'ba aw udrika almuna wa ma inqadatil amalu illa lisabirin. Wani ya ce wallahi abu mai wahala ma ni sai na mai da shi mai sauƙi. Ba wanda zai cimma burinsa sai ya yi haƙuri. Wa masa'bu illa ma sa'abahu alfata wa masahlu illa ma yarahu alfata sahla. Babu wani abu mai wahala sai abun da matashi ya ɗauke shi mai wahala ne. In dai dan adam yana yi, me yasa ba za ka yi shi ba? Ha, to shi mala'ika ne? To tun da ya kai ma za ka iya yi. Babu mai sauƙi sai abin da ka ɗauke shi mai sauƙi. Sai ka tinkare shi, ka yi tawakkali ga Allah, Ubangiji ta'ala sai ya taimake ka, ka sa himma a ciki. Amma baka sa himma ba, ka damu ba, baka da kyakkyawan niyya, sai ka zauna a haka, kai ka zama ciko cikin al'umma. Ka yi wa al'ummanka hidima da iliminka, da basiran da Allah ya baka, da wayon da Allah ya baka, da ƙarfin da Allah ta'ala ya baka, da ikon da kake da shi yanzu wanda nan gaba za ka neme shi ka rasa. Walla shababu hamidatan ayyamuhu law kana dhalika yushtara aw yarji'u. Ƙuruciyan ta tafi, abun yabo kwanakinta, ya ce ina ma da za a saya ko za ta dawo. Haihata yarta'ibu zujaju iza nfaha wa ya'udu shaykhun fi shababil furhani. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa mutum ya zama tsoho ya sake dawowa saurayi ba, zai yiwu? Sai dai ka dinga ina ma kaza, ka dinga cewa ala laita shababu ya'udu yawman Fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashib. Ina ma a ce zan dawo matashi yanzu in ba wa samartaka na labarin abun da furfura ta mini. To za ka dawo ne? Ka tafi kenan. Amma in ka mori lokacin, kai amfani da shi, shikenan za ka ci ribansa a lokacin da ka zama dattijo ne. To saboda haka mu tashi kai tsaye a wajen ƙoƙarin fahimtar addini da yi wa addini hidima da ƙoƙarin mai da kanmu mutane. Kai da kanka za ka mai da kanka mutum, ka tinkari abin da zai amfane ka, ka gyara ƙwaƙwalwanka, ka gyara hankalinka, ka zama wani abu a cikin al'umma, ka zama mai amfani, mai taimakon al'umma. Allah Ta'ala ya sa maka albarka a rayuwanka. Manzon sama ya ce cikin mutum bakwai wanda suke cikin inuwa al'arshi ranar da babu inuwa sai wannan, ya ce shabbun nasha'a fi ibadatillah, da matashin da ya tashi a cikin bautan Allah. Abba ka tashi mutumin kirki, daban kake ranar kiyama. Duk tashin hankalin da ake ciki, da zufa da wahala da gumi da baƙin ciki da ɓacin rai da tsoro, kai kuma kana nan cikin inuwan al'arshin Allah, baka da tashin hankali, baka da fargaba, saboda dama ka tashi mutumin kirki tun kana matashi. Ka sawa wannan a ranka, ba wanda ya ji daɗin rayuwansa kamar wanda ya zama mutumin kirki. Duk abin da za ka yi a rayuwar nan, in dai baka zama mutumin kirki ba, sunanka wahalalle ne kawai, baka san ma daɗin ba. Ba abin da ya kai imani daɗi. Wa ma shay'un aladha min as-salah. Ba abin da ya kai ka zama mutumin kirki daɗi. Amma wani abu ne in ba kai ka shiga wannan wurin ba, ba za ka iya gane daɗin ba. Sai ka ɗauka wai fitsara da sharholiya, fasikanci, zaman banza, sai ka ɗauka wai shine daɗin. Ina? Ka zama bawan Allah mutumin kirki ka gani. Nan ne ka san daɗin rayuwar ma tukunna. To Allah tsoron ka yake ne, kana saba masa kuma ya maka abin da kake so? Ina? Ka yi masa biyayya, ka yi masa abin da yake so, sai ka samu abin da kake so. To Ubangiji Ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya gyara mana shugabanninmu da malamanmu da mawadatanmu da matasanmu gaba ɗaya. Allah Ta'ala ya mana gamon katar a cikin dukkan al'amuran da muka sa a gaba. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya haɗa mu a aljanna gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya amfanar da mu abin da malam ya karanta. Mu bauta ma Allah ko mu bar sabon Allah. A shekara 8 da ta wuce, mun yi irin wannan taron a Tawa. Ban sani ba ko za su tuna, mai martaba sarki da sauran shugabannin jihar nan, da gouverneur da préfet da sous-préfet da sauran shugabannin police. A lokacin irin wannan taron an sa ni, ni ne shugaban sécurité. Sarki yake yi musu wa'azi, yake cewa mu ji tsoron Allah. Allah ya danƙa shugabanci a kanmu, saboda haka mu kula da bautar Ubangijinmu. Ya ce ga ku nan duka Allah ya ba ku jagorancin jihar nan, saboda haka ku ji tsoron Allah. Abin da ke faruwa, ban mancewa, ai lokacin ana cikin fari, an ƙi ruwa. Yake cewa abin da ke faruwa yanzu, sabon Allah ya yi muna yawa, ga gidajen banza nan kewaye da Tawa, wallahi ku ɗauki mataki. A gobe da jami'an tsaro suka shiga gari suka fatattaki karuwai da 'yan iska, a ranar da yamma sai da an kai ruwa. 2013, ku tuna kahin lokacin da muka yi irin wanga tournée de solidarité. Ashe kenan kaga shugabanka dan ya tilasta ka, ka ji tsoron Ubangiji, ka bauta ma Allah, kai ka ci nasara. Na biyu, nan Adarawa muke, mun san matsalar da take samun mu game da wata nukta da malam ya yi magana akan Sayyidina Umar da ya samu wata tana baitoci, namijinta ya tafi ya barta. Wata nawa ne? Watanni ne, ba shekara ba. Tsakaninmu da Allah, samarinmu ina suke zuwa neman kuɗi Tawa? Libi, su ne Libi, su ne Abuja, Côte d'Ivoire. Shekara nawa suke yi ba su dawo ba? 2, 3, 4, 5, 7. Wani za a ɗaura auren shi, sati ɗaya zai da amarya ya wuce ya barta, ba zai dawo ba sai bayan shekara 2, 3. Tana nan zaune wai tana jiran shi.
Mai ƙoƙari shine mai saƙo a ce wane ɗan albarka, duk bayan wata 3 sai ya yi saƙo, ko bayan shekara shina kulawa da abincinta, amma shi ya ƙi dawowa shekara 7. Shina Gabon, shina Côte d'Ivoire shekara 7. Wannan matsalolin sun muna tasiri. Nan da kuke zaune akwai waɗanda ba a yi sati, ban san malam zai yi wannan magana ba, ba a yi sati muka tattauna, wallahi cikin garuruwa akwai masu yi ma maza fyaɗe. Ina da abokin da ya nemi affectation a tadda shi daga garin da yake, wani ƙauye nan cikin zone ɗin Keita, a kai shi wani gari saboda mata sun dame shi, yana wanka suna janye darni suna leƙon shi. Ya ce a tadda shi a mai da shi wani gari, an mai da shi wani gari, yana ɗauka kayan shi daga tasha zuwa inda za shi. Ya ce wasu mata suna gehen icce suna cewa, "Wance, taho ki gani, ga wani dogon yaro can, dogon saurayi." Wanda yake gaya min shekaran jiya yana nan zaune, ya ce akwai wanda wata 'yan mata suke zuwa wurin shi ansa aromaji, ya nemi affectation an ka kai shi wani gari can ƙauyen Ibo Haman. Ya ce an ka ga ustazancin shi, an ka ba shi limanci, inda yake bi ya je masallaci tsakanin darni da darni. Ya ce wallahi nan mata sun kai ataken shi. Guda ta tsaya cikin danga guda, guda ta tsaya danga ta gaba, da ta hizge shi zai je sallan magariba. Guda da ta hizge shi, da ya sha da ƙyar ya je ta gaba ta kwashe shi. Wallahi wanda yake ban labarin Allah da yana nan zaune. Ashe kenan kaga shugabanninmu ya kamata su kula. 'Yan matan da ake kai ƙauyuka karantarwa, waɗanda suke zuwa ƙauyuka karantarwa, waɗanda suke zuwa ƙauyuka aiki, ku tambaye su abubuwan da suke gani. Sannan waɗanda suke gudu su bar 'ya'yansu, matansu ba miji shekara 5, 7, don Allah shugabanninmu wani mataki sun ka ɗauka a kansu? A ƙarshe a kan wannan gaɓar, akwai nan yammacin Bambai, akwai wanda ya je Libi ya yi zaman shi shekara 5, ya dawo gida, an yi gaisuwa jama'a, sun tashi da daddare, sun kowa ya koma. Matar shi ta je ta yi alwala, ta ɗauko Ƙur'ani ta aje mishi, shekarar shi 5 bai nan, ta aje, ta buɗe, ta rantse, ta ce, "Na rantse da Allah, tun da ka bar garin nan ban taɓa sanin ɗa namiji ba. Bismillah, rantse." Shekara 5 ya kasa rantsewa. Gobe suka je, ta ce ba za ta aure shi ba, za ta zauna da shi ba, wallahi sai an kashe auren. Dan Allah, masu zuwa suna da garantin sun kiyaye mutuncin shi shekara 2, 3 ba su nemi waɗansu mata ba, suka bar matansu nan zaune haka? Ku ba da amsa. Gaba ta gaba, masu kuɗinmu. Wannan matsala ce zan ban muna, zan ban mu kanmu. Amma dan Allah, yadda malam ya magana kan zakka, dan Allah haka muke zakka? Mun san yadda masu kuɗin suke zakka, jika jika 2, jika, ta zama ruwan gishiri wanda bai kashe kishirwa. Da ana cewa a sami wani bawan Allah, za ka fitar da zakka, ka ɗauki miliyan ɗinka 2, 3, 5 ka bashi, don Allah kafin wasu shekara 2, 3 shi ma bai fitar ba. Gaba ta gaba, abin da ya shafi malamai, ko jika 100 ba su ba zuwa ko? Abin da ya shafi malamai, jama'a, 'yan Tawa muke. Abin da ya sa na tsaya in yi magana, ban da niyyar magana wallahi, 'yan Tawa muke. Amma mu tsaya mu tambaye kanmu, kowane malami ya tsaya ya binciki kanshi. Tambaya ɗaya nake so ka ma kanka. Malamai magadan annabawa ne ko? Sun gadi annabi. Annabi ya ce ba su gadi, annabi bai bar musu gadon dirhami ba wala dinar. Abin da ya bar musu ilimi. To sai Allah ya ba maka ilimi. Tambayi kanka, yau idan ka haɗu da manzan Allah, manzan Allah zai gode maka ko zai tsine maka? Shi kadai nake so kowane malami ya tambayi kanshi, wai halin annabi muke yi ko ba halin annabi muke yi ba? Akwai malamin da idan ya wuce, na ga wani malami da ya faci da mota, kowa na wucewa ya ƙyale shi, wallahi a kama mishi ya buɗe tayar shi ya canza, kowa ya wuce sai dai ya tsuki. Kuma malami ne wa'azi yake mutane, saboda bai da halin kirki. Idan an mai da halin shi tuwo ba wanda zai ci, ko kare ba zai ci ba. Mu gyara halinmu, malamai a gyara hali. Gaba ta ƙarshe, matasa. Alhamdulillah, malam da ya magana neman ilimi, neman kasuwanci da menene, wallahi alhamdulillah, Adar ta gyaru, matasanta sun gyaru, an rage zaman banza. Matasanmu yanzu suna kasuwanci, suna karatu. Abu ɗaya ne matsala yanzu, fina-finan Hausa, série-série da ake na Hausa, Kallace-kallacen nan da ya yawa, akwai series na 'yan Kanawa da suke da yawa wanda suke akan ta'addanci. Matsala ɗaya yanzu ta ta'addanci tana shigowa Tawa. Shi ɗaya nake so shugabanninmu, don Allah, wayannan matasan da suke gabanmu su shaida ne. Ina hawa wata rana sai in hau kabu-kabu kawai dan wani ƙasdi, dan wani nufi daban. Amma akwai wanda suka gaya min nan cikin wasu lunguna cikin gari da unguwannin gehen gari, wallahi yanzu akwai inda ake soka mutum wuƙa a amshe salula ko kuɗi. Nan garin Tawa yanzu ta samu wannan matsala. Cikin wasu kwanoni har nan bayan GC akwai inda ake fasge mutum a amshi wani abu, ko kuma kaga ka shiga wani gudu ka ruga, wani lungu ka ruga da gudu saboda babu tsaro. Yanzu ana anshe kuɗi da salulun ne Tawa abin da ba mu sani ba. Saboda wannan hukumomi ya kamata mu ɗauki izina. Zan taƙaita a nan. Malam, mintin ka 10, a yi muna ɗauraya sai a sallami mutane insha Allah ta'ala. Dokta, bismillah. Akwai wani ɗan agaji da malam ya ba, malam shugaba, Malam Buhari, ya ce ya ba shi wata takarda da wasu kaya ya zo ya kawo mishi yanzu. Sannan kafin malam ya zo, akwai wani makulli da aka tsinta na mashin, wanda ya san ya yadda makullin motan shi ya zo shi ma ya karɓa, gashi, bismillah. Sannan har yanzu dai kafin malam ya zo, akwai wa'azi na mata gobe, gobe daban da gobe da ran Asabar na mata nan masallacin Juma'a babba. Su wayannan malaman suna daga cikin wanda za su yi musu karatuttuka. Saboda haka tun ƙarfe 9:30 na safe sai mata a gaya ma mata cewa su hallara can insha Allah ta'ala. Haka daura ta malamai shi kuma masallacin Malam Yusuf gobe shi ma da safe ƙarfe 9 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya haɗa fuskokinmu a wannan babban fada ta ƙofar mai girma, mai martaba, mai matsayi, Sarkin Tawa, wanda da shi aka fara wannan karatu kuma yana zaune. Duk abin da aka faɗa a gabansa aka faɗa yana ji. Allah ya masa albarka, ya ƙara masa lafiya da imani. Allah ya sa duk abin da aka faɗa ya zama sun shiga cikin kunnuwansa, kuma ya isar da wannan saƙo ga waɗanda ba su ji ba. Ɗan uwana, abokina kuma aminina, Sheikh Malam Abubakar Mukhtar Yola, Bafulatani, muna masa godiya ƙwarai da gaske. Na ce Bafulatani ne saboda yana son Fulatanci, kuma Bahillace ne na gaskiya. Na so da an masa tambaya da Fulatanci ya ba da ansa. Wallahi ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya gaɗɗin maudu'in, ya yi dukkan abin da ya kamata ya yi. Allah ya saka masa alkhairi, kuma Allah ya kai masa ladan cikin kyawawan ayyukansa. Mu kuma da muka saurara muka ji, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da shi. Ni gaskiya ban zo nan da niyyar na yi wa'azi ba, tunda ba rana ta bace, kawai zuwa ne na amfana kamar yadda kowa ya zo. Amma wannan bawan Allah ya je jajibo ni ya kawo ni, kuma ya zo ya bani minti 10, amma shi ya yi wajen minti 25. To alhamdulillah, ba abin da zan ce akan abin da ɗan uwa ya faɗa illa in ɗan ƙara haske. Ina tare da shi a dukkan abubuwan da ya faɗa. Wasu abubuwan ma ya faɗe su da ɗan lafazi masu ɗan sauƙi-sauƙi, da ya ɗan kausasa harshe don saƙon ya fi ratsawa. To amma Allah ya saka masa da alkhairi. Abubuwa ne masu nauyi kamar yadda ya faɗa, kuma masu yawa. Abu na farko dangane da shugabanni, sanannen abu ne a shari'a, malaman shari'a suna faɗa, dukkan wani shugaba ko dukkan wata gwamnati dole ne ta kulawa da mutane abubuwa guda biyar. A kiyaye mutane addininsu, shine hifzuddin, ya yi bayani.
Duk abin da zai taɓa mutane addinin su, to ai ƙoƙari a kiyaye shi. Hifzul aql, a kiyaye mutane hankalinsu. Duk abin da zai taɓa hankalin mabiya ko ya ne ne, to ai ƙoƙari a kiyaye. Ya yi magana shi ma akai a hana shan ƙwaya da ainihin wato amfani da miyagun ƙwayoyi da suke lalata tunanin matasa da kuma ainihin wato mutanen gari gabaki ɗaya. Akwai hifzun nafs, kiyaye musu rayukansu. Shi ma duk ya yi bayani, tsare iyakokin ƙasa, a hana zubar da jini, a hana kashe mutane. Wannan dole ne kowace gwamnati ko kowane shugaba a kula da shi. Sannan kuma hifzul ird, a kiyaye wa mutane mutuncinsu. Duk abin da zai taɓa mutuncin al'umma, wajibi ne shugaba ya tashi ya hana idonsa bacci don ya kare musu wannan mutunci nasu. Da kuma hifzul mal na biyar, kare musu ainihin wato dukiyarsu. Duk abin da zai taɓa dukiyar ƙasa ko kuma ya yi barazana akan tattalin arzikin ƙasa, ya jefa mutane cikin talauci da rashi da buƙata, wannan wajibi ne shugaba ya yi ƙoƙari ya kare mutane wannan. To kaga duk wanda yake shugaba ne, aka ce shugaba ne, ya kamata ya shiga makaranta ta shugabanci, ya je ya samu ilimi da za a haska masa hanya yaya zai wannan shugabanci ya zauna lafiya, ya mutu a yi masa addu'a kuma Allah ya sa masa albarka. Abu na biyu akan shugabanni ɗin wanda yake yana da alaƙa da wannan shine tsarewa mutane dukiyar, kada a taɓa musu, kada shi ma ya taɓa. Dan an ce a tsare musu dukiya, ba ana nufin ya kare dukiyar mutane shi kuma ya ta handama yana kwashewa ba. To daga cikin matsalolin da suke damun mu a yau, mu gaya wa kanmu gaskiya, shine da yawa daga cikin waɗanda suke shugabanninmu ba su da taka tsantsan dangane da dukiyoyin al'ummar da suke shugabanta. Yau mutum buri yake yi daidai da kansila a zaɓe shi, sai an zo ana masa murna a ce wani ka fa warke, saboda zai yi jido, ko gafiya ba ta kai shi jido ba, zai yi ta kwasa ne daga sama har ƙasa. Har an wayi gari yau da yawa daga cikin masu neman kujera ta siyasa ko shugabancin mutane ba wai tausayin talakawa da kishin su yi wa mutane aiki ba, a'a, wato lalita da baitulmali da ainihin aljihun gwamnatin suke dubawa, me ake da shi, kuma ta waɗanne hanyoyi ne za su samu su saci kuɗi. Malam, mutum ya saci kuɗi, ya saci kuɗi har ya shiga uku. Mutum ya saci dukiya, ya saci dukiyar da inda za a ba shekara 1000, wallahi ba zai iya cinye abin da ya sata ba. Mutum ya saci dukiyar al'ummar da bai tanadi kwanakin da zai cinye kuɗin ba. Kuma galibinsu, na faɗa a wani karatu na, galibinsu za ka ga Allah baya barin su haka, ko dai matsanancin hawan jini sai da ƙwayoyi ake rayuwa, ko kuma ciwon suga mai tsanani, ko kuma ciwon canja jini, ko ciwon mafitsara, ko ciwon ƙafa, ko ciwon zuciya, hanta, ko ciwon wane ne, kitse, ko wacece. Babu bala'in da ba Allah baya ɗora masa. Da wahala ka ga mai irin wannan ɗabi'ar bayi da wata cuta wacce take cuta ce katila, dare ɗaya za ta iya kwantar da shi ta kashe shi. Amma wallahi baya tunanin mutuwarsa, abin da yake tunani me zai tara, me zai wawura. Daga cikin matsalolin da suke damun mu yau, musamman mu a ƙasashen Afirka ɗin nan, akwai matsalar sata ɗin nan da jido. A yi ta kwashe dukiyar ƙasa. Malam ɗin nan ya yi ta bayani akan mugun talauci da ya mana kaka gida, muka rasa inda za mu yi. Mutane malam, asibiti ba magani, ba wadatattun likitoci, ba wadatattun jami'o'i, ba wadatattun malaman jami'ar, ba wadatattun soji, ba wadatattun 'yan sanda, ba wadatattun custom, ba wadatattun kaza, komi babu, babu, babu. Kuma ƙasa ana ta ɗiban dukiyar ƙasa, ana ta wani abu na aikin banza mara amfani da dukiyar, ko kuma wasu kawai sun buɗe aljihunsu kurin zubawa suke suna tarawa. Ka saya, ka gina gida, ka auri jar mace, fara tas da jaja, Kar kamar tumatir. Ka tafi Ingila, ka je China, ka je Dubai, ka je da matan halal da na haram duk ka hada gabaki ɗaya, amma ka ƙi ka bar mutane su sarara. Ɗan ƙaramin ma'aikacin gwamnati babban burinsa shine ya samu lalitar gwamnati, ya saci kuɗi. To yana daga cikin hakkin shugabanni su tsare wa talakawa dukiyoyinsu. Wannan yana daga cikin abin da ya karya da yawa daga cikin ƙasashenmu na Afirka. Muke rayuwa cikin baƙin talauci, kullum sai gudun hijira muke, wancan ya tafi ƙasa kaza, wancan ya tafi ƙasa kaza. Kuma wallahi da yawa daga cikin ƙasashen Turawan nan da ake gudu a je gudun hijira, wallahi ba su kai mu dukiya ba. Kuma wallahi Allah ya yi mana arziki a ƙasashenmu na Afirka. Ƙasar ita kanta za ta iya riƙe kanta ba tare da ta nemi taimakon wata ƙasa ba. A cikin ƙasa kawai dukiyar da Ubangiji ya zuba mana, wanda ba a ma fara tonan su ba, suna nan barkate, babu abun da babu. Akwai ruwa, akwai ƙasar noma, akwai arzikin ƙasa, akwai kaza. Sai dai Allah ya jarabe mu da gafiyoyi da ɓeraye masu jiran kuɗin mutane. Abu na biyu shine masu kuɗi. Malam ya yi magana akan masu kuɗinmu, ya faɗaɗa zance, ba zan faɗaɗa ba. Kawai abin da nake so in jawo hankalin masu halinmu shine ku sani cewa duk wanda Ubangiji ya bashi dukiya, ya bashi arziki, ba wai yana nufin cewa ya fi kowa ba ne a wajen Allah. Wato kamar wani abu ne ake zubo shi daga sama kawai, mai rabo ya ɗauka kawai. Wanda ya zubo ɗin bai duba wani, bai duba wani ba, haka kawai Allah yake ba da dukiya. Dan shi a wajensa ba komai bace ba. Inda dukiya wata aba ce, da dukiya da samun kuɗi wani abu ne, da ya ba wa annabawansa sun fi kowa kuɗi. Amma manzo Allah ya rayu, ya saka riga mai faci, shi ya fi kowa gata da matsayi a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Afdalul khalqi inda Allah, shine mafi kowa falala a wajen Allah. Amma ya yi rayuwa ya jera watanni ba wata ɗaya ba, ba a ɗora tukunya a gidansa. Watanni, ba wai wata ɗaya ba, tukunya ta abinci babu. Aka ce wa Aisha, da me kuke rayuwa? Ta ce illal aswadaini, sai abubuwa guda biyu, da ruwa da dabino, shi suke rayuwa. Wata ran manzo Allah sassan ya fito daga gidansa da yunwa, yana neman ina zai je ci abinci. Sai ga sayyidina Abubakar shi ma ya fito, ya ce kaifa? Ya ce ya Rasulullahi, yunwa. A wannan shekara an yi yunwa sosai a Madina. Ana nan sai ga Umar shi ma, kaifa? Ya ce yunwa. Subhanallah, ka duba a duniya a lokacin ba ya su, duk duniya ba wanda ya kai waɗannan mutanen guda uku. Suka ce bari mu nemi gidan wani sahabi mu kai mai ziyara. Suka je gidan wani daga cikin sahabbai suka kai mai ziyara. Yana zuwa ya kasa zama, ya kasa tashi, ya ce yau ba wani mai babban bako a duniya irina. Ya ce wa matata, zo mu je bayan gida mu duba cikin dabbobin nan ƙosasshiya mai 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 kitse, mu yanka su Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu gasa musu nama su ci su more. Haka je aka ɗauki dabbar aka yanka, ya gasa da shi da matarsa da komai, aka kawo su manzo Allah suka ci suka ƙoshi da wannan nama. Sannan Annabi ya ce summa la nus'alu an hadha yawm al-qiyamah. Yace to kuma sai an tambaye mu akan wannan ran tashin alƙiyama. Summa la tus'alunna yawma idin 'anil na'im. Ku duba Annabi, masallacin su da ya rayu har ya bar duniya, rufin irin wannan ne, wannan ma mai dan dama dama ne, rufin itace ne, zarba ne ta dabino, ba bulo, babu siminti, babu tayil, ba fanka, ba wuta. Mala'ika Jibril ya zo ya ce a gina maka masallacinka da zinari da azurfa da kaza da kaza da kaza. Ya ce a bar mun shi haka yadda yake. Ruwan sama ya zo ya dake su su yi sujada a cikin tabo. Haka ya rayu alaihi salatu wassalam. Ba rigar kirki wata mai tsada, ba dukiya. Da Annabi ya mutu ya bar duniya, ya ummata Muhammad, miliyan dubu nawa ya bari? Nawa ya bari? Dala nawa ya bari? Naira nawa ya bari? Bashi ya bari na kwano 30 na abinci da ya ciwo bashi ya ciyar da iyalinsa, ya ba da jingina ta ainihin wato kayan yakinsa. Sai da aka je aka biya aka karɓo abin da ya ba da jingina alaihi salatu wassalam. Annabi ya ci bashi, ya je wajen wani Bayahuda ya karɓi bashi, kamar yadda Imam Bukhari kawo a cikin Al-Adabul Mufrad. Suka yi alkawari da shi, zan biya rana kaza. Annabi ya karɓi wannan bashin. Abubakar bai sani ba, Umar bai sani ba, Usman bai sani ba, waye bai sani ba. Ya zo yana zaune cikin gatansa, cikin sahabbansa, sai ga Bayahudan nan ya yi harkar Yahudanci, ya karya alkawari. Ya zo ya ce Annabi, a biya ni kuɗi na. Ya kama gaya wa Annabi magana. Sahabbai suka tashi za su doke shi. Ya ce ku dakata, fa inna li sahibil haqqi maqala.
Duk wanda yake da wani nauyi da hakki a kanka yana da zance, yana da dama ya gaya maka magana, ku ƙyale shi. Ya ce kai ba mun yi alkawari da kai bai ce na fasa. Haka ya tashi ya bubbuga ya nemi abin da zai biya shi ya biya shi. Alaihi salatu wassalam. Ya haƙura da rayuwa. So kada mutum ya ɗauka wai dan Allah ya bashi dukiya wai ya fi kowa ne. To hakki ne wanda Allah ya bashi dukiya ya sauke nauyin da Allah ya ce, ko dan ka nuna wa Allah godiyar abin da ya maka. Yanzu dan Allah bari buga mana misali. Ku duba masallatanmu, ku duba masallatanmu. Wani masallaci ne yake rayuwa malam ba a bara? Na farko dai babu wadatattun masallatan. Na biyu, idan akwai su, a cike suke da talauci da bashi da buƙata. Liman nawa ne aka sa masa albashi ana biyansa? Ladan nawa ne aka sa masa albashi ana biyansa? Wani masallaci ne ake da garantin za a samu wuta 100% iya tsawon wata kaza wuta ba ta ɗauke ba? Wani masallaci ne aka tanadin marayu da za a zo ana taimaka musu? Alhali muna gani a ƙasar nan akwai coci-coci waɗanda suke na kiristoci, billahi azimu har university suke da shi. Coci guda ɗaya tana da jami'a, ba wai jami'a ɗaya ba, tana da asibitoci. Mu yanzu nan mu masallatanmu, masallaci nawa ne a ƙasashenmu nan na Afirka da Nijar da Najeriya misali suke da jami'a a ƙarƙashinsu? Nawa ne? Sai liman ya canja riga sai a kafa kwamiti a kansa. Oh, wannan limamin fa mu yanzu mun gane ba, riguna yake yawan canja. Dan banza mara kirki, an canja rigar, ka je ka duk yadda za ka yi. Gaba ɗaya idan ku akan malaman ku. In malami ya sa riga a zage shi, idan liman ya canja riga a zage shi. Wani malami mota aka ga ya siya, wallahi sai da aka kafa kwamiti a kansa, sai mun bincike shi, an ya samo kuɗi. To kai dai ya zama malami, Allah ya rubuta daga sama ba zai samu kuɗi ba? Wa ya ce maka malami ba zai saka riga mai kyau ba? Wa ya gaya maka? Wa ya ce maka malami ba zai ci abinci mai kyau ba? Kawai dan ya zama limamin ku shikenan shi ya rubuta mai talauci a goshinsa? Ba ku taimaka masa ba kuma Allah ya rufa mai asiri, kuma sai an sa shi a gaba. To haka muke rayuwa, ga muguwar hassada. Ka ji mai kuɗi yana cewa yau malamai ku ne da kuɗi, ai ku din mai kuɗin da ka ji yana cewa malami shine da kuɗi, to mugu kenan. Wato bakar magana ce ta fitar hankali. So mu taimaka wa addini, mu taimaka wa marayu, mu taimaka wa mutanenmu. Abu na ƙarshe shine malamai da matasa. Dangane da malamai su ma wannan kan tuwo na mai na ne ta ci gida. A hakikanin gaskiya malamai suna ƙoƙari, malaman Allah suna ƙoƙari daidai gwargwado, a yi musu addu'a Allah taimake su. Amma har yanzu akwai sauran rina mai akaba, akwai matsaloli. Daga cikin matsalolin da malamai yau suke fuskanta, Allah ya ba mu kariya gaba ɗaya, shine rungumar duniya da warwaso a kanta. Dole sai ni ma na haɗa hubbu duniya. Ibn Qudama yana bayani a cikin littafinsa Muktasar Minhajul Qasidin, yana magana akan abin da ya shafi harka ta malinta ta ilimi. Yace yana daga cikin musiba da bala'i da Allah zai jarraba malamin addini da shi shine son duniya, wanda shi ya kamata ya yi wa'azi ya nuna wa mutane su guji duniyan nan. Law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udah, da a ce duniya a wajen Allah ta kai matsayin fuffuken sauro, wallahi da Allah bai ba wa kafiri muƙarwa ɗaya na ruwa ya sha ba. Duniya ba komai bace a wajen Allah. To in aka samu waɗanda ya kamata su ce wa mutane su guji duniya su rungumi Allah, su ne suka wayi gari suke runguman duniyan, suna ƙwatatta, suna karɓanta. Mutum ya tashi daga kan matsayinsa na malinta, na almajirta, ya wulakantar da kansa, ya tozartar da kansa saboda neman abin duniya. To sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda malamin ne yake bayani, wallahi malam akwai waɗanda Allah ya jarabe su sun ɗauki amana ta ilimi, amma gaba ɗaya kimarsu ta zube a idon mutane saboda son duniya. Da shi ake zuwa ƙofar gidan 'yan siyasa ana maula, da shi ake zuwa ƙofar gidan masu kuɗi ana musu bambadanci, da shi ake bin matan alhazai ana musu kaza, da shi ake kaza. Aina al'ilm wa aina alwara wa aina taqwa? Ina ilmi, ina taka tsantsan, ina takawar? To babban kuma abin da ya same mu shine, musamman mu a nan ƙasar Afirka, malami ya zauna baya sana'a. Kai malami Allah ya jarabe ka, al'ummar da suke tare da kai ba san darajar malami ba, ba sa taimakon masu ilimi, ba sa taimakon malamai. Ai sai ka Tafi kasuwa. Wallahi tallahi sai mutum ya raba lokacin karantarwar biyu, rabi ya je kasuwa, rabi ya je ina? Ya je makaranta. Ba zan zo in zauna in yi ta biya karatu, in Alhaji ya zo, a lafiya, ya gajiya, kwana biyu Alhaji baka zo ba, ya kuke al'amar? A'a, kar ka yadda ka ɗauki wannan kaskancin. Ka je ka nema yadda kowa ke nema. Zan ba da awa 2, awa 3 in ba ku karatu, sauran awanni kuma zan tafi nema. Mu je mu haɗu a kasuwa da ku. Wani mutum wata rana muka haɗe shi a banki, na je zan ɗan ciro na abu, sai ce, "A akaram kallah, kuma kuna zuwa?" Na ce, "Kai, me ka ɗauke mu ne tukunna wai kai?" Wato shi malami wato dakas ne gaba ɗaya. Wannan ai wulaƙanci ne ai. Ai ba daidai ba ne wannan. Wai wani ɗalibi ya je gidan wani malami, ya je gaishe shi. Kai, na ji kulle-kullen da kuke yi, zan tsaya, ba wani abu ba ne zan nan faɗa. Yawwa. Ya je zai je gaida wani malami. Yana zuwa sai ya je ga ƙofar gidan malamin, sai ya ga ƙasusuwan kaza. An ɓantari wannan, an ɓantari wannan a cikin kwandon shara. Sai ya ce abokinsa, "Juya mu tafi kawai." Ya ce, "Ya aka yi?" Ce, "Da Allah ka rabu da wannan mai yaudarar. Mutanen nan sun ce mana a guji duniya, a kama Allah. Annabi yana rayuwa ba wata kaza bai ce ba. Kaga ashe har kaji yake ci. Sai ya zo mana masallaci ya nuna mana Allah, annabi, ittaqullah, ittaqullah, a ce kaji yake ci. Ya ce mu ta kama hanya mu tafi. Kaga wannan ba shi da tunani. Kaga wannan bai san ya kamata ba. So a nan gurin, ya ku yan uwana, dan Allah masu kuɗi, masu hali, ku taimaki addini, ku taimaki da'awa. Yanzu malami ya zauna ya ba da rayuwarsa yana karantar da mutane tun daga safe har dare. Ya riƙe masallaci kullum, karatun mata, karatun matasa, ya karantar da kai, ya karantar da uwar da ta haife ka, ya karantar da matarka, ya karantar da 'ya'yanka, 'yan nazari ma masu tasowa suna jiran malam ya karantar da su, ya karantar da unguwarka, ya karantar da al'ummarka, amma bai da wani albashi da aka ware masa. Sai dai in ya canja riga a yi bakin ciki, me yasa ya saka riga? Ko in ya hau mota a yi bakin ciki. Wallahi in mu Hausawa Fulani ba mu gyara wannan tunanin ba, ina gaya muku wallahi wannan makamashi ne na rugurguje addini. Makamashi ne na rugurguje addini. Ku taimaki addini, ku taimaki musulunci da musulmi. Alal aƙalli a taimaka wa da'awar. Ko ba a ɗauki kuɗi aka ba wa malami ba, to a taimaki da'awar. An faranta masa. Daga ƙarshe ina kira ga 'yan uwa malamai masu karantarwa a rinka yin taka tsantsan dangane da shiga harkoki na siyasa. Mu'amala da 'yan siyasa. 'Yan siyasa 'yan uwanmu ne, 'yan siyasa muna tare da su. Iyakacinmu da su mu ba su shawara, ku yi kaza, ku bar kaza. Amma malami a zo a yi amfani da matsayin da Allah i bashi. Allah ya albarkaci bakinka, Allah ya albarkaci al'ummanka, Allah ya baka tsoron Allah da takawa, kana da mabiya, kana faɗa ana ji, sai wani ya zo ya tukuikuye ka, ya naɗe ka gaba ɗaya, sai ya kai zuba ka aljihun shi. Babu wulakancin da ya wuce wannan. Kuma ina faɗa ina maimaita, wallahi tallahi malam, galiban in kaga ɗan siyasa yana makalewa malami, biyan buƙatarsa yake nema. Da zarar ya gama biyan buƙatarsa da kai, wallahi zai wullar da kai. Da ƙuri'ar malami da ta karuwa duk ɗaya ne a wajensu. To ya kamata malami mai da'awa ya gane, ni a ƙarƙashina ina da 'yan jam'iyya kaza, da 'yan jam'iyya kaza, da 'yan jam'iyya kaza. Yaya za ka bari ɗan wata jam'iyya ya ɗauke kai sai ya kai zuba ka aljihu, ka zo kana masa aiki akan mumbarin Allah? Na'am, kowa yana da ra'ayinsa na siyasa, ba hana shi ba ya yi a karan kansa, amma ba wai mutum ya yi amfani da mumbari ko ya yi amfani da karantarwa ko ya yi amfani da al'ummar da suke bin sa, ya je ya karɓi wani abu na duniya ya zo ya yi wani aiki ba, daga baya a zo a ji kunya ba. Wannan ba daidai ba ne. A ƙasan nan, a Afirka ɗin nan, cikin ƙasashenmu an samu inda aka samu malamai na addini da aka shigar da su harkar siyasa, suka zurma saboda ɗan abin da za a ba su. Zaɓe aka zo a gindin mumbari ake forging ɗin ƙuri'a ta ƙarya. Sai ga liman ana ɗaukan hotonsa bai sani ba, an kawo mai ƙuri'a yana haka, ana dandanawa, yana ta dambalawa, ina nawa ne, yana dambalawa. Ƙuri'a fa don wulaƙanci a gindin mumbari a masallaci aka kawo masa, shi yake rashin gaskiya. Gobe Juma'a kuma ya hau mumbari ya ce, "Jama'a, ittaqullah wa qulu qawlan sadida, ku ji tsoron Allah, ku faɗi zance na gaskiya." Sai gashi ashe bai sani ba suna ɗaukan hotonsa, rawani ya naɗe, ya naɗe babban riga, yana ta dangwalawa, ana ta dangwalawa. Da aka je kotu gabatar da hujjoji, Na ainihin wato zaɓen ƙarya da aka yi, sai ga hoton malam an kawo. Don Allah, ba a ci mutuncin addini ba? Bai dace ba. Amma za mu duba mutanen kirki mu taimake su. Duk inda mutumin arziki ya fito, a taimake shi, a yi hikima da basira. Kuma dole ne mu raba kawukanmu. Yanzu idan akwai jam'iyya guda biyu, wancan wancan, yanayi ne na siyasa, baka san waye za ci ba. To in an samu wasu suna can ɓangaren, wasu suna nan ɓangaren, to kar mu rinka faɗa da junanmu. Dan ba mamaki nan ɗin da kake tsammani ya faɗi, wancan kuma ya ci, shi kuma ya zo ɗauki makami ya yaƙe ka. So don haka, don Allah 'yan uwana, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Muna gaya wa mutane cewa a shiga a gyara, amma malami shigarsa fa ba daidai ba ne da ta gama garin mutane. Malami da yake da al'umma a ƙarƙashinsa, idan bai yi taka tsantsan ba, to zai zubar da mutuncin addinin sa kimansa. A ƙasar nan mun ga malaman da ake kira su aka ɗuɗɗura musu ashar, aka zazzage su, saboda me? Sun shiga harkar siyasa dumu-dumu, sun miƙa hannayensu a ciki. Kai ɗan siyasan da kake bi, aikin da kake bai isa yi ba. Za ka iya yin shugabancin da yake, amma shi bai isa yi aikinka ba. Yaya za a raba ka da masallacinka, a raba ka da karantarwarka, a raba ka da da'awarka, a zo a ɗora ka akan wani ra'ayi na daban, a tashe ka kuma alhali a cikin mabiyanka akwai 'yan jam'iyya kaza, 'yan jam'iyya kaza? Ni dai wannan fahimta ta ce, kuma shawara nake bayarwa a tsare mutuncin ilimi da darajarsa a kuma ko'ina ne. Ina fatan Allah mana afuwa, Allah ba mu dacewa. Matasa kuma za mu haɗu da ku nan gaban Allah ya sa da ina da tanadi akan ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akram kallahu minti.